أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجئها إلى النار. أآذنا الله وأجارنا من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة الآطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Juma'a a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abu Walid da ke sabuwar anguwan Dumi Esloda, layin jare, domin ci gaba da karatu a littafi da muke gabatarwa mai taken Sunanun Nasa'i, wallafan babban malami a Shekul Allama, wato ainihin Abi Abdurrahman Ahmad bin Shu'aib An-Nasa'i rahimahullah. Littafi da yake bayani akan hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda suka shafi mu'amala da ibada. Da satin da ya gabata, cikin hikima na Allah subhanahu wata'ala, mun tsaya ne a babi na 110 kan hadisi na 150. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan babi na 111, hadisi na 151. Allah ya mana jagoranci. Allah ya sa abin da za mu faɗa ya zamto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ka sa duk abin da za mu faɗa ya zamto gaskiya ne. Allah ka raba mu da son zuciya. Allah ka daidaita harshenmu. Allah maɗaukakin sarki ƙasa duk abin da za mu karantar ya zamto neman yardanka muke yi. Allah ya datar da mu. Za mu tashi babi na 111. Malam ya ce babu thawabi man ahsana alwudu summa salla rak'ataini. Babi da dai yi magana akan ladan wanda ya kyautata alolansa, thumma salla rak'ataini, sa'annan yayi salla raka'a biyu. Malam ya ce akhbarana Musa bin Abdurrahman al-Masruqi قال حدثنا زيد بن الحباب قال حدثنا معاوية بن صالح قال حدثنا ربيعة بن يزيد الدمشقي عن أبي إدريس الخولاني وأبي عثمان عن جبير بن نفير الحضرمي عن عقبة بن عامر الجهني قال عقبة بن عامر الجهني يتي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man tawadda'a, ce manzon Allah ya ce duk wanda ya alola, fa ahsana alwudu'a, ya kyautata alolansa yayin yin alolan. Mun faɗi siffan alolan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun karanta hadisai rututu wanda suka yi bayani akan wannan. Saboda ana magana ne akan yadda wanda ya alolan ya kyautata alolansa. Amma abin da zai baka mamaki shine yan bid'a, Allah za ka yi samun malami a cikinsu ko ɗan shehi daga cikin shehunai amma bai iya alola ba. Yanzu a kwanakin nan, cikin satin nan ake yawo da bidiyon wani ɗan shehu daga cikin shehunai, magaji ne fa na muƙaddami, an zuba masa ruwa yana alola, amma idan kaga alolan da yake nake tsammanin ko sabon musulunta iyakacinta kenan. Sabon musulunta ne iyakacin barnan da yake kenan yadda ya barnata wannan alolan. To kaga su haka suke, ba su koyi addini ba, ba a koya musu addini ba, sun zata addini gado ne, gadon gidansu ne. So kuma addini karatu ne na wanda ya yi. Sadaka yayin da kake bukatan alo sallanka ta karbu, to dole sai ka kyautata alolanka yayin yin sallah. Ina ba ta fahimta. Shi yasa manzon Allah ya ce man tawadda'a, duk wanda ya alola, fa ahsana alwudu'a, sa'annan ya kyautata alolansa, summa salla raka'ataini, sa'annan yayi sallan nafila raka'a biyu, yuqbilu alaihima biqalbihi, ya gabaci wannan sallan ya saka a zuciyarsa, ya fuskance ta da zuciyansa, wa wajihi da fuskansa, ya fuskanci Allah madaukakin sarki ne kadai, dan shi yake wannan sallan. Kenan a nan wajen kaga sallan da kaje malamin tsubbu ya baka kaje kayi da wuridi, wannan sallan fan kai ma sanadinta da ka iya tafiya wuta. Ka san akwai wuridai da malaman tsubbu suke bayarwa wa 'yan kasuwa, a ce ka je ka yi sallah nafila raka'a biyu ka zauna ka karanta wuridi so 10,000. Wannan shirka ne, umarni ne na matsafa, umarni ne nawa na aljanu. Saboda haka wannan sallan bai halatta ba. To dole sai ya zamo alolan ta yi kyau. Kar ka je ka yi alolan jagwab, irin alolan ɗan shehu daga cikin wasu shehunai a garin nan, an zuba ma ruwa kana alola kamar sabon musulunta. To kaga ai akwai matsala. Yawa, hakan wai kai ɗan shehu ne, ka taso ne a gidan wai shehu, amma baka iya alola ba. Allah ya sawake. To haka alolanka ka kyautata shi, sallanka ka kyautata sallan. Sai ce duk wanda ya haka ya fuskanci zuciyarsa da fuskansa Allah ya fuskanta, wajabat lahul janna, Allah ya wajabta masa shiga gidan aljanna. Kenan ashe yayin da kai alola mai kyau, kai sallah mai kyau, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya wajabta ma shiga gidan aljanna. Wannan falasisi ne na shiga gidan aljanna daga wajen wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba daga hannun shehunan 419 ba. Asan su suna raba kiɗin aljanna ne amma na 419. Yawa, ba wanda yake da iko ya ce maka kai dan aljanna ne a nan duniya, babu wanda ya isa, sai dai wa? Sai Allah, sai kuma manzonsa, kuma wahayi ya yanke daga sama. Sai dai idan kai aiki irin na yan aljanna sai mu ce muna kyautata maka zato. Duk yadda ka kai da aikinka, inda zaka mutu kana ruku'u ko ka mutu kana sujjada, ba wanda ya isa ya ce maka kai dan aljanna ne, sai dai mu ce muna kyautata maka zato. Muna fahimtar magana? Muna kyautata ma zato. Zaka mutu da malanta, ka mutu kana karatun Alkur'ani mai girma, ka mutu kana karantar da Bukhari, ka mutu kana karantar da Muslim, ba wanda ya isa ya ce kai dan aljanna ne. Dan sai dai mu ce muna kyautata ma zaton kai dan aljanna ne. Muna kyautata maka zaton Allah ya saka aljanna. An gane wannan? Tattare da cewa fa akwai hadisi ingantacce da manzo Allah ya ishara akan wasu waɗanda idan suka mutu ta wannan hanyar, Allah madaukakin sarki da ikon Allah, Allah zai sa su aljanna. Kaman wanda ya mutu dulmiyar ruwa, Wanda garu ya faɗi a kansa, wanda ciwon ciki ya kashe shi, annufasa, macen da ta je wajen naƙuda ta rasu. An gane? Dukka wayannan ana kyautata musu zaton sun yi shahada. Amma baka da itlaqin da kai isa kace su yan aljanna ne, tunda babu wahayi da ya ta'ayyinin sa shi dan aljanna ne. Ya dai mutu akan irin wannan hanyar ne. Kuna fahimtar magana? Yawa. Wanda aka kashe shi bisa zalunci, man qatala duna irdihi fa huwa shahidun, inji manzon Allah. Duk wanda aka kashe shi wajen kare mutuncinsa, barawo ya shiga gidanka ya zaro wuka, kuka yi fito na fito da shi, aka yi rashin sa'a sai ya daba maka, kai ma ka samu dama ka buge shi, ko ya gudu ko kuma ya illata ka, daga baka kai ka asibiti, Allah ya karɓi rayuwanka a can. Manzo Allah ya ce to man qatala duna irdi fa huwa shahidu. Hanyar da ka mutu akai hanya ce ta kai shahada, amma ba wanda ya isa ya ce mene kai dan aljanna ne. Sai dai mu ce muna kyautata maka zaton kai shahada, Allah ya sa kana aljanna. Ka gane maganan cewa wane yayi shahada daban yake da wane dan aljanna ne. Itlaqin cewa dan aljanna ne kai tsaye dole sai zai ya tabbatar. Amma muna kyautata masa zaton yayi shahada, alhamdulillah, ya mutu da kalmar shahada, alhamdulillah, to Allah ya sa dan aljanna ne. An ji wannan? Amma duk wanda wahayi ya sauka ya ce dan aljanna ne, kaman al-ashara al-mubashsharuna bil janna, mutum 10 wanda manzo Allah ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Ali fil janna, Abu Ubaida fil janna, Talha fil janna, Zubair ibn al-Awwam fil janna, duk waɗannan yan aljanna ne daga bakin wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ji wannan? Wannan kenan. To saboda haka ka koyi alola irin na manzon Allah. Ka koyi alola irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka koyi sallah irin na manzon Allah. Manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah kamar yadda kuka ga nake. Tun daga alola ake bukatan kai alolan yadda annabi yayi. An gane wannan? Kar ka zo kana alola takwab. Yawa. A birkice, babu nutsuwa, babu abin nan. A wawwargaje. Mun karanta hadisan alola a baya. Yasa ba wani bayani da dan yi akan wannan. Mun karanta halaccin ka wanke gabobin ka so uku, mun karanta so biyu, mun karanta so ɗaya. Duk hadisin ya zo. Haka ne? To ka ji tsoron Allah, in ka tashi yin alola ka yi a nitsi, ka tabbatar kuma ka wanke gabobin ka yadda ya dace, shine Allah madaukakin sarki zai karɓi ibadanka. An ji wannan? Allah ya sa mu dace. Babi na gaba. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito shi. Imam Muslim ya rawaito shi a Sahih Muslim, hadisi na 234. Babi na gaba, babu ma yanqudul wudu wa ma la yanqudul wudu min al-madhi. Babi da dai magana akan abin da ke warware alola da abin da baya warware alola na maziyi da ya fita daga al'auran mutum. Akhbarana Hannad bin Sarri an Abi Bakr bin Ayyash an Abi Hisn an Abi Hasin an Abi Abdurrahman qala qala Ali, Ali ya ce kuntu rajulan madha'an. Ali ibn Abi Talib ya ce ni mutun ne, ya ce Ali ibn Abi Talib ya ce shi mutun ne mai yawan yin maziyi. Mutun ne da Allah madaukakin sarki ya bashi lafiya yana yawan yin maziyi. Yace wa kanat ibnatun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam tahati, ya ce kuma ina auren yar manzon Allah tana karkashi na, saboda haka ina jin kunyan jin tambayi manzon Allah me hukuncin yawan yin maziyi. Yace fastahyaitu an as'alahu, sai na ji kunya, ina jin kunyan in je wajen manzon Allah in ce zan tambaye shi me hukuncin mene maziyi. Kaji me hukuncin maziyi? Yace ina jin kunya in je in tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace saboda haka fa qultu li rajulin, sai nace ma wani mutumi jalisin ila jambi, mutumin yana zaune a gefe na, sai nace masa salhu, ya ce mun tambaya mun manzon Allah, ni ina jin kunya akan me hukuncin yawan yin maziyi a musulunci. Saboda sabon annabi ba sa wucewa gaba kan aikata wani aiki sai sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma idan manzon Allah ya faɗa musu hukunci ba sa canja shi. Kun fahimci wannan? Fasa'alahu, sai ya tambaye shi, faqala, sai manzon Allah ya ce fihi alwudu, hukuncin yawan yin maziyi idan mutum ya same shi akwai alola a kansa. Kaji amsan? Me manzon Allah ya faɗa? Yace kawai fihi alwudu, duk wanda yake yawan maziyi a kansa akwai alola. Wannan shine hukuncin da ya kamata duk wani malami ya ji tsoron Allah idan an tambaye shi, ya ji tsoron Allah ya faɗa wa mutane gaskiyar abin da ya sani.
Ka ji tsoron Allah, ka faɗa wa mutane gaskiyan abin da ka sani. Saboda duk abin da kai bayani a kansa, na rantse da Allah, wannan duniyar da kake kallanta a bar banza ce, da ka je gaban Allah ka sake maimaitawa. Babban abin da nake jin tsoro wa malaman ƙasan nan shine ta kai ma matakin an narke, ana so a maida musulunci ta zamto demokrasi. Fatawoyin musuluncin ma ana so a maida su siyasa yanzu. Ka sa abin da ya bani tsoro? Na rantse da Allah, abin da ya bani tsoro shine wani taro ne da aka yi a wata jami'a a jihar Kano. Wani malami aka masa tambaya. Taro ne wanda aka yi, taro mai taken, ina jin, Three Capacity Building in Kano State, in ba na manta ba sunan taron. Mutane da yawa sun yi tambaya wa malamin da suke kyautata masa zato a wannan waje. Tambayoyi biyu suka bani tsoro akan malamin nan da aka yi masa. Wata mata ta daga hannu ta tambayi wannan malamin. Educated mace ce, ina tsammanin kusan dakta ce. Ta masa tambaya, ta ce masa, "Akara makalla, akwai wata tambaya da take yawan damunmu mu mata musulmai waɗanda muka je muka yi karatu, muna da takarda ko na PhD ko na masters ko na digiri. A duk lokacin da muka yunkura za mu gabatar da wani aiki, sai wannan hadisi a kawo mana shi akan cewa ga abin da annabi ya faɗa." Ta ce don Allah tana so ya mata bayani menene ma'ana da maganganun malamai na wannan hadisin. Ka ji magana. Wani hadisi ne? Hadisi ne hadisin da manzon Allah ya ce lan yufliha qaumun wallau amrakum imra'a. Manzon Allah ya ce mutane ba za su taɓa rabauta ba matukan suka wakilta mace a kan shugabancinsu. Na maka imani da Allah, malamin nan ya bata amsa direct yadda annabi ya bada amsa a nan da aka tambaye shi. An tambaye shi akan hukuncin mai mazi, me ya ce? Fihil wudu. Intaha. Akan sa akwai me? Akwai alula. Dan Allah ka gane yanzu ko baka gane ba? Amma malamin nan sai kama hanya ya tafi. Ka san amsan da ya fara bayarwa na farko da aka tambaye shi me ya ce? Cewa yayi, ya ce ai idan ana magana akan mata, mata ba za su yi shugabanci ba. Sai ya ce to ai da ya karɓi sifika aka bashi ya ba da amsa, sai ya ce ai dukkanan dukan mu mata ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Malam, wannan shine tambayar da aka tambaye ka akai. Cewa wai dukkan mu mata ne a nan. Akwai maza mana? A'a, menene amsan abin da aka tambaye ka? Abin da aka tambaye ka shine hukuncin jagorancin mace. Shin mace ya halatta ta fito takarar reps? Mace ya halatta ta fito takarar sanata? Mace ya halatta ta tsaya takarar gwamna? Ya halatta a bata vice president? Ya halatta a bata deputy gwamna? Ya halatta mace ta zamo shugaba daga cikin shugabanni, ta jagoranci mutane? Wannan shine tambayan da aka maka. Fito ka ba da amsa direct kawai. Bai halatta ba saboda addinin mu ya hana. Intaha. Ta gane, duk wanda yake wajen zai gane. Amma sai kama kwana, ai dukkaninmu mata ne, yanzu mata abin da ya kamata su yi tarbiyyar yaranmu ne daga cikin gida. Ni yanzu yarana sama da mutum 10 sun yi digiri, sun yi kaza kaza kaza, na zo na tura su. A ƙarshe ma matana yanzu na tura ta Misira ta je ta yi PhD, ta je ta yi kaza kaza kaza. Na rantse maka da Allah, wannan amsan da aka tambaye shi na asali kusan amsan bata fita ba. Amanan al'umma yake wuyan kamala. Duk abin da kake gadara da abin da kake samu da kujerar da ka samu a yau, na rantse da Allah, wallahi musulunci ne ma gata a kansa. Musulunci ne ma gata a kansa. Yanzu ta kai mu matakin malamin sunna a ƙasan nan wai ya fito ya faɗi asalin hadisin annabi da fassaran da annabi ya fassara, wai ba zai iya ba saboda kai mukamin da ka samu, saboda matsayin da Allah madaukakin sarki kake gadaran ya baka. Duka duniyar nan yaya take ne? A bar banza ce.
Ba komai bace ita. Duk abin da kake gadaran da aka samu, duk ƴaƴan da Allah ya baka, idan miliyan ƴaƴa Allah ya baka duka sun yi digiri, wannan matsalar ka ce. Ba shine tambayan da aka maka ba. Tambayan da aka maka shine me hukuncin jagorancin mace? Ga ya mata annabi ya hana mace ta yi jagoranci. Kuma abun mamaki shine ta zauna a wajen gyale ne a jikinta, amma malamin addini yana zaune ya ba ta amsa. Kamata ya lokacin da ka karɓi sifika ma kamata nasiha akan magana mene ya kamata ki gyara. Abu na farko, ke musulma ce, bai kamata ki shigo nan wajen da gyale ba a tsakanin maza ba. Ki samu hijabi ki saka, alal aqallin zaki zo wajen wannan taron. Shine abin da muke bukatan mata su yi. Wannan shine aikin ku a matsayin ku na malamai. Dan an baka political appointment baya gwada cewa ka koma ka je ka ajiye wakilcin da annabi kake ɗauka a matsayinka na wakilin annabi. Wallahi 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 malaman ƙasar nan sun koma suna bani tsoro yanzu. Na rantse maka da Allah malam, wallahi bai iya ba da amsan ba. Kwana ya dinga yi, ni dai ban ji amsan ba. Ya gama kwanansa ya dawo wane wane, in mace ta yi tarbiyya a cikin gida, in ta yi wane ne, duk wannan ba shi ba ne amsan da aka tambaye ka. Idan ka tafi akan cewa hukuncin mace ta yi jagoranci annabi ya hana, abin da annabi ya koyar da mata shine su zauna a cikin gida, su yi tarbiyyan ƴaƴansu, su mutu su je aljanna. Wannan shine saƙon annabinmu, ba wani maganan kwana a ciki. Ƙananun jagoranci irin principal ɗin makaranta, headmaster makaranta, wanda za ta gama ta zo ta koma cikin gidanta ta je ta zauna. Wannan shine wanda fa wasu malamai suke magana akai, akan cewa mace za ta iya yi. Me dalilin su? Dalilin su shine suka ce jagorancin tafiya yaki da Nana Aisha ta jagoranta a Waqatu Jamal, ta fito a matsayinta ta jagora, ta jagorance su, amma ita ce shugaban su gaba ɗaya matsayinta ta shugaban kasa? A'a. Dole ne sa malamai suka ce babu laifi idan da ta iya yin headmaster ana iya bata, principal a makaranta za a iya bata, ba wani abu ba ne ba. Accountant na karɓan kuɗi a makaranta za a iya bata. Yawa. Idan da ta tsare mutuncinta, da ta tsare kimanta, tana aiki a asibiti, ana iya bata in charge na asibiti, ana iya bata accountant na asibiti, ana iya bata treasury na asibiti. In da ta tsare mutuncinta, da ta tsare kimanta. Wannan fa shine abin da malamai suka yi bayani akai. Amma wani malami ne ya ce maka ka fito ka zo ka ba da fatawa ka yi ta kwana akan mace za ta tsaya takarar gwamna, za ta tsaya takarar sanata, za ta tsaya takarar shugaban kasa, za ta tsaya takarar abin nan. Na rantse da Allah, duk matan da ta tsaya takarar shugaban kasa ko takarar shugaban ko sanata ko reps ko dan majalisan jaha ko na abin nan ko gwamna, na rantse da Allah sai mun yake ta iya abin da muka sani. Wallahi sai mun yake ta da duk abin da Allah madaukakin sarki ya mallaka mana. Saboda wallahi ba za mu bari a yaƙi hadisan annabi ba. Wallahi shine duk abin da mutum zai faɗa ya je faɗa, wallahi tallahi ba za mu taɓa bari a yi faɗa da hadisin annabi ba. Wallahi wannan shine. Wai malami, kar baka ce ƙaramin malami ne, babban malami ne fa ka san nan malam. Fassara hadisan annabi yafi ƙarfinka. Shi yasa Allah ya ji kan Sheikh Albani Zaria. Wani lokaci shi wannan malamin Albani Zaria ta bai magana akan sa yake cewa, ya ce kaga wannan malamin, ya ce wallahi kusan filin fata wanda yake yi bayi da ma amfani gaba ɗaya. Tambaya ne za a masa, tambaya ne fa za a masa akan kaza, fito ka faɗi amsa, sai ce a malamai kaza sun ce kaza, ga malamai kaza sun ce kaza, to da kai kaza da kar kai kaza duk kusan daidai ne dai. Ha,
Ba wanda ya hujja, ba wanda ya wannan.
duk wanda ka ɗauka ɗaya ne. To wallahi wallahi mata masu karatun boko, wallahi tallahi ku yi faɗa wa kanku. Ku sani duk wanda ta fito ta yaƙi wallahi tallahi hadisan annabi da koyarwan annabi Muhammad da shari'ar musulunci, wallahi tallahi sai Allah ya maganin ki. Wannan shine. Falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Saboda haka ba daidai ba ne mace ta tsaya takarar gwamna, ba daidai ba ne mace ta tsaya takarar sanata, ba daidai ba ne mace ta tsaya takarar me shugaban kasa, ba daidai ba ne mace ta tsaya takarar reps. Manzon Allah ya hana. Yawa, manzon Allah ya hana.
Lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a. Kuma ina so wannan saƙon ya kai ma wannan matan da aka yi wannan lecture a wajenta. Ya kamata ki sani, wallahi wannan malamin bai baki amsan abin da annabi ya faɗa ba. Abinda annabi ya faɗa shine mace ba ta yin jagoranci, mace ba ta shugabanci. Abinda annabi ya faɗa kenan. Yawa. Abinda annabi ya faɗa kenan. Inda a ce miki mace tana shugabanci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da lokacin da ya rasu Nana Fatima, ai ba direct ba bayan rasuwansa immediately ta rasu ba, hira bayan wata 6 tukuna ta rasu. Da mace tana shugabanci, da wa tafi cancanta ta zama khalifatul ulai? Ita ce. Da an bata khalifa, amma ba bata ba saboda mace bata shugabanci, ba bata jagoranci ba. Yawa. Saboda haka wallahi tallahi, wallahi tallahi malaman kasan nan ku ji tsoron Allah. Wallahi ku ji tsoron Allah. Wallahi ku ji tsoron Allah. Idan matakin ƙarshe ta kai ma matakin hadisan annabi ana juya su, wai malami ba zai iya fassara su ba saboda gudun abun duniya, saboda yana aikin gwamnati, wai hadisin annabi ba zai iya karantawa ba. Ka karanta wa mutane, ka gaya musu matsayinsu, ko su je su yi ko kar su yi, ya rage nasu. To wallahi malam baka ba da amsar tambayar da aka maka ba, kuma zaka je gaban Allah wallahi zaka amsa wannan. Saboda haka mace ba ta shugabanci. Kuma wallahi duk matan da ta tsaya takarar gwamna ko a garin nan ko a ina ne, wallahi sai mun yaƙe ki. Yawa, iya abin da Allah madaukakin sarki ya ba mu na sauti, wallahi sai mun yi magana akan ki. Kin fito ne ki faɗa da hadisan annabi, kuma wallahi ba za ki ci nasara ba insha Allah. Yawa, warwas zaki faɗi. Yawa, warwas zaki faɗi. Wannan shine. Tambaya na biyu da aka masa, wani dan siyasa sai ya tashi ya tambaye shi akan kuɗin zalunci. Zalunci sai kasa zaluncin wai gida uku, wai zalunci gida uku ne. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wani dan siyasa ne tashi ya tambaye shi ya ce a cikin aiki mutum yakan iya yin wasu abubuwa, daga baya ka zo kuma ka gane kuskurenka, ko kaza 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 kaza. Yaya za a yi idan ka yi aikin daga baya ka zo ka fahimci ka yi wani kuskure cikin aikin gwamnati ko wani abu? Ka gaya masa cin kuɗin gwamnati zalunci ne kawai, shine ya ji tsoron Allah, ya tsaya ya riƙe aikinsa da amana, ya ci albashinsa, ya haɗu da Allah lami lafiya. Iyakar ta kenan. Amma sai ya kasa zaluncin gida uku ne. Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Zalunci gida uku ne. Akwai zalunci wanda mutum zai yi tsakaninsa da ɗeban kuɗin gwamnati. Wannan zaluncin kai tsaye idan mutum ya yi ta dole sai ya dawo da wannan kuɗin. Eh, haka ne. Akwai zalunci, akwai kuma abin da ba zalunci ba ne, kuskure ne cikin kurakure ne na aikin gwamnati. Wai duk duniya babu wani mutumin da ya zamo 100% ne shi. A ka ji fa malam? Yawa. Akwai kuma kuskure wanda zaka zo kai a cikin aiki irin na office kaza kaza, wannan shi ai mutum zai iya afka cikin wannan. Amma abin da aka fi so shine idan ka samu irin kanka a cikin wannan, ka tuba, ka taimaki bayin Allah, ka dinga sadaka. Allah ya sawake. To bari ku ji, kaga irin wannan muguwar fatawar? Na rantsi da Allah ita ta sanya kusan shugabannin Najeriya suke ganin kaman duk abin da suke yi su ma kaman hakkinsu suke ɗauka. Ba mu yi rigima, aka yi ta rigima da wani malami cikin malaman matasan malamai a ƙasar nan ba. Lokacin rasuwan General Muhammadu Buhari, me ya fito ya ce? Ce ko da mutane suke magana akan wai Allah ba zai yafe masa ba, ƙarya suke yi. Allah zai iya yafe masa, zai iya zuwa Allah madaukakin sarki ya sa shi aljanna duk abin da yi, duk jinin al'umman nan da aka kashe a lokacin sa. Me amfanin wannan magana? Eh, Allah gafurur rahimun ne, amma aka ce maka Allah madaukakin sarki yana yafe abin da aka yi na zaluncin wani. Ina hadisin la tu'adduna al-huquqa ila ahliha hatta yuqada lish-shati al-jadha'i min ash-shati al-qarna. Ina hadisin yake? To wannan shine halin da muke ciki malam. Ina shugabannin ƙasar nan da su bar zalunci? Gurbatattun malamai masu mummunan fatawa suna nan suna ba da muguwar fatawa wacce za ta sa mutane su doge akan zalunci. Ba za a bari ba malam, ba za a bari ba.
Shine. Saboda haka magana akan zalunci, duk wanda ya ebi kuɗin gwamnati wanda ba nashi ba, wallahi tallahi sai ka dawo da kuɗin cikin taskan asusun gwamnati. Wannan shine gaskiyar magana. Kar ma yaudare ka da wani magana zalunci kala uku ne, ka je ka yi sadaka, ka je ka yi wane ne. Wannan matsalar Allah madaukakin sarki, idan ka ɗauki kuɗin da ba naka ba, hakkin da ba naka ba, wallahi tallahi sai ka dawo da shi. Ga hadisi a Musnad Imam Ahmad, Imam al-Hakim ya rawaito hadisin. Manzo Allah ne aka yi sallar la'asar fa. An yi dadda sallar la'asar. Ana idar da sallar la'asar, manzo Allah ya zabura sai ya shiga cikin gida da sauri. Yana shiga cikin gida da sauri, sahabbai sai abin ya daure musu kai. Yana tafiya sai ya je ɗauko wani zinare, sai ya zo ya same su. Kowa ya zo ya same su, sun zauna sun yi jungun jungun, me ya faru? Sai manzo Allah yake ce musu, kun ga na tashi da sauri ko? Suka ce eh ya Rasulullah. Yace musu zinare ne daga cikin zinaren da aka bani in bawa al'umman musulmi a matsayin sadaka, na manta shi a cikin gida. Yace shine ina idar da sallah sai na tuna. Yace shine na tashi na je in ɗauko shi domin in zo in baki ku hakkin ku, kada wannan hakkin ya hana ni shiga gidan aljanna. In ji manzon Allah fa, manzon Allah da kansa yake magana akan cewa kada wannan hakkin ya hana shi shiga gidan aljanna. Bari gani a nan tukunna. Kada wannan hakkin ya hana shi shiga gidan aljanna. Idan manzo Allah zai magana akan cewa yana tunanin wani hakki, kar hakkin ya hana shi shiga gidan aljanna, to kai kuma fa, yana ci gaba. Kai kuma fa, manzon Allah fa malam, manzon Allah da kansa yake magana kan wannan hakkin, kada hakkin musulmi ya ajiye ya manta, wannan hakkin ya hana shi shiga gidan aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An tambaye ka, ka zo ka ga mutanen irin shugabannin Najeriya azzalumai kawai saboda suna tare da kai, kuna aiki a office guda, kun samu political appointment tare, wai ka bashi fatawa akan cewa zalunci haramun ne, ya kiyayi zalunci, ya ji tsoron Allah, shine ba za ka iya ba. Babun mamaki ba ne. Yawa. Shi yasa wallahi shawari na zuwa ga matasan malamai masu tasowa, ka kiyayi kanka akan maganar shiga mene, shiga aiki a matsayinka na mai karantarwa. Idan aka zo aka baka aikin gwamnati, ba wani gyara da zaka iya yi a ciki a matsayinka na malami, in ka shiga gurɓacewa zaka yi. A yanzu dai yawa, ka tura ɗalibinka ya je yayi, ka masa addu'a. Ta iya yiwa cafkan da kai za a kai maka ba irin cafka ba ne ba, saboda mutane da yawa sun shiga sun gurɓace mun gani. A ba ga tsohon minista ba malam. Malam sai da aka kai matakin tsohon minista fa, hira aka zo ake yi da shi, amma yana ƙoƙarin ya kyamatar da kansa zuwa ga karatun addini, cewa bai da karatu, bai da takaddan karatun addini ko ta primary bai da ita, saboda ya gwada wa duniya shi cikakken dan boko ne, yan bokon su bai ji shi fa dan boko ne. Addini fa malam, hira ake yi da shi, wai tabbatarwa yake wa duniya akan cewa shi bai da takarda ko guda ɗaya. Mun taba faɗan wannan magana akan cewa yana kutsewa malaman addini wanda suka je suka yi karatun addini na asali. A nan wajen na faɗi wannan magana, na ce mutumin nan ko takaddan primary na karatun addini bai da shi. Professorship ɗinsa da ya karɓa akan boko ne, akan boko ne, computer engineering ko computer abin nan, computer science. Amma zai zo yana jahiltar da masu karatun addini. Ka je kai karatu akan usulul fiqhi, kai masters akan fiqhu, kai masters akan aqida, kai digiri akan aqida, amma ya zo yana da digiri akan computer, yana da masters akan computer, yana da PhD akan computer, yana da professorship akan computer, ya zo ka faɗi magana sai jahiltar da kai, kuma mutanen ƙasa su ɗauka. Na faɗi wannan maganan aka zage ni akan cewa wai an masa rashin kunya. Sai gashi da bakinsa a gidan TV ya fito yana cewa shi ba bai da alaka karatun addini da yayi, bai da takarda ko guda ɗaya da karatun addini, duk karatunsa na boko ne, dan yana so ya tsaya takarar gwamna. Kawai ya gamsar da mene? Ya gamsar da ƴan boko shi cikakken ɗan boko ne. Matakin fada aka kai kenan. A ƙasan nan malam ake wannan. Kowai malaman addini da suke haka kawai dan neman duniya. Yawa. To shi yasa idan ka tashi kana malami ka tsaya zaka tsaya takarar gwamna a ƙasar nan, insha Allah ta'ala ɗalibanmu sai mun gaya musu hadafinka na farko, ko ka zo da hadafin shari'ar musulunci ko su ka da kai. Shine kawai. Duk malamin da zai zo ya tsaya takara, idan babu shari'ar musulunci a cikin bakinka, ka da kai za mu yi. Wannan shine gaskiyar magana kawai, tunda ba addinin ba ne a gaban ku. Shine. To ka ji barnan da ake ciki kenan. Allah ya sawake. Saboda haka wallahi amsan da ya bayar wa'annan abubuwan guda biyu ba amsa ba ne. Yawa, surutunsa kawai yayi ya tashi.
Mana ƙarƙashin wannan maganar da kai, akwai wani filin fatawa da ake yi wanda akwai wani mai gidan mai a nan.
Na'am. Na'am.
Sunansa Kwamanda.
Na'am.
Yana ɗaukar nauyi.
Yana ɗaukar nauyin filin fatawan, eh.
Akwai ana saka 'yan ɗariƙu lokaci, wani lokacin minti biyar biyar ne.
Na'am.
Ana saka 'yan izala, ana saka da duk yawanci malamai.
Na'am.
Sai ranan sai aka saka wani malami.
Eh, a filin fatawan aka sa wani malami ranan.
Wallahi malam, fatawan da yake bayarwa.
Eh.
Sai na ce to wa'innan kan mutanen nan kan don Allah ba su duba halin da al'umma suke ciki ne.
Wallahi tsagwaran san zuciya ne kawai malam.
Wallahi malam, da yamma an tashi, wallahi fatawan da yake bayarwa, ya Allah ka sa mutane ba su ji wannan fatawan da yake bayarwa ba.
Tsagwaran san zuciya ne.
Saboda irin fatawan da yake bayarwa kawai kamar ya ce mutane kawai ku je ku tara yau.
Ku je ku ci ai haka ne ai.
Baya duba al'amarin da yake faruwa na wanda lokacin sai na Umar ya ce duk wanda yake ya saka matan saki uku daga shi ta sauka.
Saboda ana duba auda, ai akwai itibaru ahlil balad, kuma akwai alhukumu fi shay'in far'un tasawwuri. Kafin ka cire hukunci da ka duba wani gari kake. Da ka duba ka gani kuma menene ma ya tarattaba ala zalik, me zai faru bayan haka. Idan ka kai matsayi na fatawa din, ka kai rutubatul ishihad. To amma barnan da wayannan malaman suke yi, na rantse da Allah, wallahi barnan su yanzu ya fara wuce iyaka. Yawa, shi yasa da ku ga muna yin magana. Yawa, wani yana cewa kai kullun ka zo yin magana sai kai magana kan malamai. To ai su ne matsalar mu in baka sani ba. Wama afsada ad-din illa al-muluk wa ahbaru su'in wa ruhbanuha. Ba wa'anda suka bata addini irin masu mulki, yan siyasa da kuma gurbatattun malamai. Wala su suke bata addini malam, su ne. Saboda haka mu yi hattara irin wayannan mugayen fatawan, mu watsar da su. Ka fito ka faɗa wa mutane direct kawai, ka daina yin indirect, ka yi kwana, ka yi sha tale tale, ka tafi Kano, ka dawo ta Bauchi, ka je ka kama hanyar Zaria, ka yi kwana. A haba da Allah malam, ka fito ka faɗi direct kawai. Ka ji abin da manzon Allah ya faɗa. Da ana tambayan manzon Allah aka ce masa, ya ce fasa'alahu, na tambaye shi me hukuncin mutum me yawan mazi, sai manzo Allah ce fihi alwudu, akan sa akwai alwala. Shikenan magana ya kare. Ya gane hukuncin ko bai gane ba? To wannan mutumin da lokacin da matan ta tambaye shi akan cewa me hukuncin jagorancin mace da sauransu, kawai sai ya ce mata manzon Allah ya hana mace ta yi shugabanci, lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a, inji manzon Allah. Shikenan amsan ya fita ko bai fita ba? Yawa. Kuma sai mata nasiha, kuma gashi ke yanzu mun shigo nan hall din, kina tsakanin maza, ta iya yiwa ke matan aure ne, amma ga gyale a jikinki, ki ji tsoron Allah, ki dinga sa hijabi. Amma ina ba za su iya ba, political appointment. Eh, yana tunanin mene promotion. Allah ya kyauta. Yawa, wannan duniyar a babban zaci, duk abin da kake gani a cikin ta wallahi abin banza ne. Allah ya sawake, Allah ka shiryar da mu. Abu na gaba a daidai wannan gaban, tunda mun zo gaba na maganan gyara. A yana tafiya. Yawa, menene ya fito a wajen? Okay, amma yana tafiya a nan. Yana tafiya live din gashi nan. Yana tafiya. Na'am. So saboda haka abin da yake tabbatacce a musulunci, akwai wani shiri da na ga wani yaro yana yi a TikTok. Wannan shirin da na gan shi abin ya daga mun hankali malam. Wani ina ga suna yaro idan ba na manta ba, ko Elboy ne sunansa. Wani farfaganda ne ya shigo da shi na magana akan sauyi a Najeriya, sai ya makale da maganan addini. Ya kawo wasu maganganu da yake cewa ina tsammanin yaron kowa saninsa dan Shi'a ne ko ya ne, da na ga 'yan Shi'a da yawa suna ta kan masa comment. Cewa yake yi duk wata matsaloli da muke fama da shi a Najeriya kusan yana iya cewa sai da ya daga Qur'ani tukunna. Yace yana rantsuwa da Alƙur'ani ko akan za a iya samun sauyi ne? Sai ya ce akan cewa matsalolin da muke fama da shi a cikin Najeriya kusan addini ne ya haifar mana da shi. An makale ne da sunan addini. Sannan ya fahimci ko da mutane ba za su gane fahimtar maganan da yake yi ba, amma dai zai faɗa. Yana da yakinin za a zage shi cikin wasu maganganu, irin maganganu na hikima haka. In ka ji kana iya zata akan gaskiya yake. An yi amfani da addini ana so da shi ake cutar da mutanen Najeriya. Kana iya cewa addini shine raunin talakawan Najeriya. Malamai suna amfani da darkness, wato ainihin psychology ko dark psychology, suna amfani da shi wajen sanya wa mutane ƙaryan ƙaddara. Idan suka sa musu sai a yi amfani da mutane a kulla kayansu.
Duk lokacin da kuka tashi wani yunkuri sai a danne ku da maganan kaddara ne. Shugabanni suna zalunci, ba za ku tashi ku karɓi hakkin ku ba da sunan kaddara ne. Ana zaluntan ku, ba za a bar ku ku tashi ba sai malamai su danne ku da sunan kaddara. A gefe guda kuma malaman suna gina kansu, ƴaƴansu suna karatu a makarantu masu tsada, sannan kuma bayan haka ba su zama ƴan gwagwarmaya ba, ba su zama ƴan kaza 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 ba. Yayi ta wannan maganganu din. Abin da nake son faɗa da kuma kira zuwa ga al'ummar musulmi, ku yi hattara. Duk maganganunsa da yake faɗa, maganganu ne da yake shirya su akan maganan hanyar da za a bi a rayu a duniya lami lafiya. Mu kuma wannan duniyan ba a bakin komi take ba. Mu da kake kallo, duk abin da kake ganin muke nema da abin da kaga muke yi, muna yin shi ne domin addinin mu. Yawa. Turawa da jahilai wanda ba su fahimci addini ba, su ne wanda suke ganin rayuwa akan yi ta ne domin a ci abinci. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Ka fahimta, ba mun zo nan duniyan ba ne dan mu samu kuɗi, mu samu motocin shiga, mu gina manyan gidaje, ya zama shugabanni sun waffara mana komi, kawai shikenan mu mutu, ba haka ba. A'a, wannan ba shine sanadin zuwa mu wannan duniyan ba. Idan duniyan ta samu, in daɗi ya samu, falillahi alhamdu, za mu yi na'am da shi. Idan daɗin bai samu ba, za mu ajiye shi a gefe, amma za mu bauta wa Allah mu ko a talauci ko a halin jin daɗi. Ƙasashen da kake magana akan sun ci gaba ɗin, ci gaba mai tonar rijiya ne. Ka je ka tambaya ka ji yaya suke fama da 'ya'yansu. Yaro ɗaya zai ɗaukan bindiga ya shiga makaranta ya tattashi wasu. A America, a Ingila, a London da sauransu. Ina ci gaban yake? Ina civilization ɗin take? Saboda haka mu addini da kake gani yana gaba da komi. Yana magana wai akan cewa ana ɗaura mutane da maganan a duniya sujinul mu'min. Shi ɗan adam bai kamata, shi musulmi, ai rayuwar musulmi kurkuku ne. Eh, haka ne, kurkuku ne, annabi ne ya faɗa. Yawa. Amma hakan bai hana mu cewa idan mun samu jin daɗi mu ji daɗi ba. Saboda manzo Allah ya faɗa mana min sa'adati mar'il muslim, yana daga cikin taimakon rayuwa da mutum mumini musulmi zai samu shine al-mar'atu salihah, mutum ya samu mace ta ƙwarai. Wal jaru salih, ya samu makwabci na ƙwarai. Wal markabul hani, ya samu abun hawa mai kyau. Wal maskanul wasi, ya samu kankararren gida. Tama duk wannan tasnif din da kake yi, wallahi kai ƙarya wa addini. Malaman addinin musulunci ba duka ne lalatattu ba. Muna da malamai waɗanda suke tsaye akan kafansu wajen ganin cewa mene ayi adalci. To amma kuna amsa kiransu, kun ɗauki nasihan da suke muku? Ba ku ɗauka ba. Yawa. Ba irin gargaɗi wanda Sheikh Jafar lokacin da yake rayu bai mena ba, bai wa al'ummar musulmi ba. Amma al'ummar mu da yake a mace take, sai idan mutum an rasa shi tukunna ake gane amfanin sa. Yawa. Albani Zaria sai da ya rasu tukunna mutane suka gane amfanin sa. Duk abubuwan da Dr. Idris ke faɗa sai da ya rasu tukunna kafin tukunna ake zake ce dama dakta ya ce kaza, da dakta na nan lokacin da yake nan fa duk zagin sa suke yi. Ah, amma yanzu fa abubuwa nawa suka taso kamar yadda ya faɗa, ya ce ni na san dama ko bayan raina Allah ya masa rahama, ya ce idan wani abu ya taso za ce ina ma su Dr. Idris suna nan ga ranan su. An faɗa ko ba faɗa ba? Lokacin da yake raye amma me suke masa? Zagi, cin mutunci, cewa dan fauda ne, cewa dan hayaniya ne, dan taratsi ne, yare ne yara masu taratsi, yare ne kaza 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 kaza. To wannan shine mene? Mafi girman bala'i shine al'umman da ka taso kana rayuwa a cikin al'umman da makauniya ce ita, ba ta iya fahimtar menene abin da yake mata ciwo, ba ta iya gane ina ne ya kamata ta sosa, sai a lokacin da za ta yi farkan jaji, farkan da ba zai mata amfani ba. Saboda haka farfagandan da wannan yaron yake yadawa a TikTok, wallahi tallahi al'ummar musulmi da matasa ku yi hatara. Mu addini na gaba da komi a wajen mu. Allah ba ya turo mu nan mu zo a mulke mu ba ne kawai mu mutu mu ci shinkafa mu ci taliya cikin sauƙi mu je mu haɗu da Allah mu yi ta aihuwa ba, a yi ta auren mata ana tara ƴaƴa ba. A'a, ba wannan ma shi ba ne hadafin mu na zaman duniya ba. Wannan hadafi ne irin na Yahudanci. Manufan mu mafi girma shine idan mun nemi dukiya, duk abin da kaga mun samu to akan wannan addinin za mu yi masa hidima. Saboda duk abin da ba addini a cikin sa babu mu a ciki. Ka fahimci wannan. Yawa, Allah ya samu wanye lafiya. Wannan kenan. Mu je hadisi na gaba. Hadisi na 153 malam ya ce akhbarana Ishaq bin Ibrahim qala akhbarana Jarir an Hisham ibn Urwa an abihi an Ali Radiyallahu anhu kale ya ce qultu li Miqdad, nace ma Miqdad, idza bana ar-rajulu bi ahlihi, idan mutum ya rungumi iyalinsa ko yayi wani mu'amala da ita, fa amza, sai mazi ya fita a jikinsa, walam yujami', amma bai sadu da ita ba, fasalin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, je ka tambaya mana manzon Allah an zalika akan haka. Fa inni astahi an as'alahu, ya ce ni ina jin kunyan in tambaye shi an zalika akan haka. Wa bunatuhu tahati, ya ce ma yassa tana ƙasa na ina aurenta, inji Aliyu. Yace fa sa'alahu, sai Miqdad ya je tambaye shi, fakala sai ce yaghsilu madhakirahu, mutun ya wanke al'auransa, wa yatawaddau, yayi alula, wudu'ahu li salati, alula irin na sallah. Shikenan hukuncin kenan. Dala waye wanda ba zai gane wannan hukuncin ba? Akwai kwana a cikin wannan? Babu. Hukunci ya bi da shikenan. Duk mutumin da ya samu kansa mazi ya fita masa, ya je ya wanke yayi alula, shikenan. Ba a yin wankan janaba wa mene? Wa mazi. Wanke al'aura kawai za a yi alula yi sallah, shikenan. Hadisi na gaba, akhbarana Qutayba bin Sa'id qala haddathana Sufyan an Amr an Ata an Aish bin Anas anna Aliyan qala, ya ce lalle Aliyu ya ce kuntu rajulan mazza'an, ya ce babu shakka ni mutun ne, Ali ibn Abi Talib ya ce shi mutun ne mai yawan yin mazi. Yace shi mutun ne mai yawan yin mazi, yana yawan yin wato ainihin mazi. Saboda haka garin ga wannan abun kaman ya dawo kuwa, kaga yana tafiya? Okay, yana tafiya, yana tafiya, yana yi, yana yi. Na yake cewa wato ainihin kuntu rajulan mazza'an, ya ce shi mutun ne mai yawan yin mazi. Yace fa amartu Ammar bin Yasir, ya ce sai na yi umarni wa Ammar bin Yasir yas'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akan ya tambaya mun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam min ajli ibnatihi indi, saboda yar annabi, matsayin yar annabi da nake aure. Fa qala, sai ya ce yakfi min dhalikal wudu, ya ce ya ishe ka kai alula kawai. Wannan hadisin munkar ne, wa munkarur rawihi ghairu siqa. Idan aka ce hadisi munkar shine marawacin hadisin wanda yake ba siqa ba ne ba. In farada bihi an-Nasa'i, Imam an-Nasa'i shi ya wato ainihin keɓanta da riwayan wannan hadisin. Wannan kenan. Hadisi na gaba, akhbarana Usman bin Abdullah qala anba'ana Umayyah qala haddathana Yazid bin Zurai'in anna Rawh bin Qasim haddathahu an ibn Abi Nujayh an Ata' an Iyas bin Khalifa ar-Rafi' bin Khadij anna Aliyan amara Ammar, lalle Ali yayi umarni wa Ammar an yas'al Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi anil mazi akan mazi. Fa qala, sai ya ce yaghsilu madhakirahu wa yatawaddau, mutun ya je ya wanke al'auransa sai ya alula, shine hukuncin. Hadisi na gaba, akhbarana Utbah bin Abdullah al-Marwazi an Malik wa huwa Ibnu Anas an Abi Nadir an Sulaiman bin Yasar an al-Miqdad bin al-Aswad anna Aliyan amarahu an yas'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce lalle Ali ya masa umarni ya tambayi manzon Allah anir rajuli akan mutum izadana min ahlihi, in ya kusanci iyalinsa ba ta hanyar saduwa ba. In ta hanyar saduwa ne sun riga sun san hukuncin shine mutum yayi wanka. Idan mutum ya sadu da iyalinsa, sawa'un wani abu ya fita a jikinsa na spam ko bai fita ba, amma a kansa akwai wanka. An gane wannan? Shine hadisin da manzo Allah ya ce iza jalasa baina shu'abiha al-arba summa jahadaha faqad wajaba al-ghusl. In dai mutum ya sadu da iyalinsa, ko da ya fitar da wani abu ko bai fitar ba, sawa'un ita ma ta fitar da wani abu ko bata fitar ba, in dai tsakanin al'auransa da al'auranta sun haɗu, to akwai wanka a kansu. Wannan shine hukuncin a shari'ar musulunci. Yace fa kharaja minhu al-madhiyu, sai mutum mazi ya fita a cikin al'aurarsa, madha alaihi, me hukuncin sa? Yace fa inna indi ibnatahu, domin ni ina auren yarsa, wa ana astahi an as'alahu, ina jin kunya in tambaye shi. Fa sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wajen sai ya ce sai na tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi akan hukuncin. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce min an zalika akan haka, ya ce min idza wajada ahadukum zalika, idan ɗayan ku ya samu haka, falyandah farjahu, to yayyafi akan mene? Al'auransa, wa yatawadda, wa abun nufi ya wanke al'auransa, ya wanke al'auransa, Wa yatawadda wudu'ahu lis-salat, yayi alola alola irin na sallah. Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin. Hadisi daga ba akhbarana Muhammad ibn Abdul A'la qala haddathana Khalid an Shu'ba qala akhbarani Sulaiman qala sami'tu Mundiran an Muhammad bin Ali an Ali qala, daga Ali ya ce istahyaitu an as'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anil madhi, ya ce na ji kunya in tambayi manzo Allah kan mazi min ajli Fatimata, saboda auren Fatima yarsa da nake yi. Fa amartu al-Miqdad bin al-Aswad, sai ne umarni wa Miqdad bin al-Aswad, fa sa'alahu, ya tambaye shi, fa qala, sai ya ce mun fihi al-wudu, akan haka akwai alola. Kaga dukkanin hadisan ai sun fito da maganan fili. To haka ake so malami idan an tambaye shi, go to the point, je ka kan point kawai. Amma ka tsaya kana mene? Kana kwana. Ah, yawa, kana kwana, kana nalkewa, kana wato ainihin rangaji, wannan ba daidai ba ne. Faɗa amsa kawai. An ji wannan? Faɗa amsa. Wannan shine. Allah ya sa mu dace. Hadisi na gaba. Babul wudu'i min al-gha'iti wal bawli. Babi da yake magana akan mutum zai sake alola idan yayi bayan gida ko yayi fitsari. Akhbarana Muhammad ibn Abdul A'la qala haddathana Khalid ala haddathana Shu'ba an Asim annahu sami'a Zirr bin Hubaysh yuhaddisu qala, ya ce ataitu rajulan yud'a Safwan bin Assal, ya ce na ji wajen wani mutum wanda ake kiransa da suna Safwan bin Assal, faqa'adtu ala babihi, sai na tsaya a kofan gidansa, fa kharaja, sai ya fito, ban tura a kira shi ba, sai ya fito da kansa. Faqala, sai ya ce mun ma sha'anuka, me wa kake jira a nan, me ke faruwa? Qultu, ya ce sai atlubul ilma, ya ce na zo ne ina neman ilimi. Kaji fa, a tana da hadisi Imam Shafi'i yakan kama hanya ya je ƙofar gida, ya je neman ilimi fa wajen malaminsa, yakan zauna a ƙofar gida har ƙuran takalmin mutane ya rina masa kaya, amma baya turawa a kira malamin su zo su yi karatu saboda ladabi na ilimi. To amma mu yanzu karatu ne a ƙofar gidanka, a anguwanku, amma ka zauna ka saurara baka da lokacin, baka da shi. Kuma ka kake so ka mutu ka je ka haɗu da Allah, wala saddaka wala sallah. Ina ma da ka iya karatun mana. A mutum bai iya ba, kuma ba zai tsaya saurara ba, kuma ba zai tambaya ba. Ana karatu ba zai zauna ya saurara ba, sai abin da aka kakkaranta a karatu tana aika ga mutum ya zo ya buga ma ƙofar gida da tambayan ka kai, me ya hana shi ya zauna? To ya kamata mu sani sauraron karatu da neman ilimi ibada ne. Lokacin da ka zauna kake sauraron karatu awa ɗaya, awa biyu, awa ɗaya da rabi ana karatu kana saurara, kana cikin ibada kake yi. Manzo Allah sallallahu ya faɗa babu wanda za su zauna a wani ɗaki daga cikin ɗakuna na Allah Maɗaukakin sarki suna jin ko suna karanta littafin Allah ko suna jin ma'anansa, face sai mala'iku sun lallaɓe su, kuma sai Allah ya saukar da nutsuwa a kansu. Allah zai rubuta su suna daga cikin makusantansa. Saboda haka neman ilimi ibada ne. Abin da ya kamata shine mu ji tsoron Allah, mu nema kafin rana ya faɗi mana. A yanzu baka da uzuri. A yanzu dai baka da uzuri. Yadda hanyoyin neman ilimi ya yaɗu a tsakanin al'umma, baka da uzuri. Wayar hannunka me ya hana ka je ka nemi littattafan da malamai suke yi? Social media, kana zaune akan gadonka yanzu. Yanzu bayan sallan asuba ɗin nan kana kan gadonka, kowane gari kake, da ka je ka nemi sanin Nasa'i ka saya. Ana karatu kana bi. Yawa, bayan sallan magariba duk inda kake kana iya zuwa ka je ka nemi littattafan da malamai suke karantarwa. Malamai da yawa ga sunan suna karantar da littattafai iri-iri. Saka kana ji ana yi, zaka karu. Yawa, ka je ka haɗu da Allah baka neman ilimi akwai damuwa. Yawa, Allah ya sa mu dace. Yace qultu atlubul ilma, ya ce na zo ne ina neman ilimi. Kana sai ya ce innal malaika, sai Safwan ibn Asal ya ce lalle mala'iku tada'u ajnihataha, suna sanya fuka-fukansu li talibil ilmi wa talibil ilmi ridan lima bima yatlubu, saboda yarda da abin da ya zo nema. Fa kana sai ce an ayi shay'in tas'al, akan me kake tambaya? Qultu ya ce anil khuffaini, ina tambaya ne akan shafa akan khufi. Kada ce kunna idza kunna ma'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mun kasance a wancan lokacin da muke kasancewa tare da manzo Allah fi safarin a halin tafiya, amarana Allah nan zi'ahu salasan, manzo Allah ya kama mana umarni in muna halin tafiya ba sai mun cire kofin mu ba na tsawon kwana uku mun shafa akai, mun shigar da shi kafan mu yana cikin tsarki.
Illa min janabatin, sai dai idan janaba ya same mu to sai mu cire, sai mu yi wanka, sai mu mayar. Walakin min ga'itin, amma dan bayan gida, wa baulin ko fitsari, wa naumin ko bacci, idan mun yi da kufi a kafan mu to mun tashi mu shafa akai. Ka ji hukuncin? Har yanzu ana sai da kufi, akwai kufi. In ka je Misra, ƙasashen Larabawa nan, Misra, Syria, Saudiya, ana samu. Kana iya saya sai ka saka kana so ka yi amfani da shi. Wannan hadisin hadisi ne wanda yake hasan, wal hasanun ma'rufun turqan wagadat rijaluhu lakas sahihi ishtaharat. Saboda haka hadisi ne wanda yake ingantacce, Imam Tirmidhi ya rawaito shi, hadisi ne wanda yake hasan. Babu na gaba, babul wudu'i min al-gha'iti, babu dake magana kan idan mutun yayi bayan gida to yayi alola. Akhbarana Amr bin Ali wa Isma'il bin Mas'ud qala haddathana Yazid bin Zurai'in qala haddathana Shu'ba an Asim an Zirr qala qala Safwan ibn Asal, Safwan ibn Asal ya ce kunna idza kunna ma Rasul sallallahu alaihi wasallam fi safarin, ya ce mun kasance a wancan lokacin mun kasance tare da Annabi a halin tafiya, amarana Allah dan sai asalasan, manzo Allah ya kama umarni kar mu cire kofi mu na tsawon kwana uku, illa min janabatin, sai dai idan janaba ta kama mu, walakin min ga'itin, amma akan bayan gida, wa baulin da fitsari, wa naumin da kuma wa baulin da fitsari, wa naumin da bacci, duka za mu iya shafa akan mene, akan kofin mu. An ji wannan? Wannan kenan. Babi na gaba, babul wudu'i min rihi, babi da zai magana akan idan mutun yayi hutu, idan mutun yayi tusa to yayi alola. Da zarar mutun yayi tusa alolansa ya warware. Kada fa mutun ya matse ta yana sallah. A'a, in dai tusa ta taho kana sallah ba maganar matsewa. Yawa, kawai tashi ka je kai alola ka zo ka sake sallah kawai. Yawa, amma ka matse ta ka ɗauke numfashinka. Eh, kuma kana idarwa a ji ta fita. To kaga babu sallah kenan. An ji wannan? Yawa, saboda haka sai ka sake. Yace akhbarana Qutayba an Sufyan an Zuhri wa akhbarani Muhammad bin Mansur an Sufyan qala haddathana az-Zuhri qala akhbarani Sa'id. Yace Sa'id ya bani labari, ya'ani Ibn Musayyib, ina nufi Ibn Musayyib, wa Abbad bin Tamim, da Abbad bin Tamim an ammihi, daga baffansa, wa huwa Abdullah bin Zaid, shine Abdullah bin Zaid kala ya ce shukiya ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam ar-rajulu, an kawo ƙara wa manzala sallallahu wani mutum yajidu shay fi salat, wanda yake jin wani abu a cikin sallansa. Yana sallah dai sai shedan ya dinga sa masa waswasi, kai yana jin kaman yayi hutu fa, kaman bai yi ba. Ka san wani lokaci shedan yakan sa mutum irin wannan. Qala sai manzo Allah ce la yansarif, manzo Allah ce kada ya juya, hatta yajid rihan, hatta yajid rihan, har sai ya ji wari. Idan ya ji wari ya tabbata yayi tusan kenan. Aw yasma'a sautan, ko kuma ya ji sauti ta fita but, to babu shakka alula ya warware, sai ya tashi sai fita masallaci. An ji wannan? Saboda haka ai manzo Allah ya faɗa, wani mutumi ya zo ya ce masa ya rasulullah inna shaytan yashkilu alayya fi salati, shaytan yana zuwa yana sa mun waswasi a cikin sallana. Sai manzo Allah ya ce masa zaka shaytan yuqalu lahu khinzab ko khanzab, wani shaydani ne wanda ake ce masa khanzab. Saboda haka kuma shaydani na samun daman shiga ne idan ba a yi mai ba, ba a gyara sahu ba. An ji wannan? To saboda haka mu daidaita sahun mu. Da ga mutane suna tsayuwar sallah yadda suka gada ba. Ga wani ya sa tumbinsa yayi arewa, kafofinsa sun yi gefe. To abun bakin ciki shine da ka ga a wasu lokutan har malami zai shigo masallaci ga kafofinsa haka. Ya tura tumbi ta nan. Sai ka ce fara. Wannan bai yi ba. Tsayuwan sallah ana yin ta kafofinka su kalli gabar ne. Cikin ka ka saita shi. Ba ka ajiye cikin a gefe, kafofinka suna gefe ba. A saita mene kafofinka su kalli gabar. Idon kai kalli inda zaka sa goshinka. Yi tsayuwan sallah irin na annabi. Ya zama kafanka ka buɗa shi daidai da mene da faɗinka. Ba so ka ware kafanka haka. An gane? Wannan shine. Saboda haka mu kula dan tsayuwan sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi bai taba ɗaukan tsayuwan sallah da sauƙi ba. In aka zo za shiga sallah zai ce sawwu sufufakum, rusu sufufakum, hadu bainal manaqib wal aqdam. Ba yatsa ake hadawa a sahu ba, digadigai ake hadawa. An fahimta? Ku hada kafadanku, ku hada kafanku haka ya hadu ya mannu.
Ba yatsa ba, sai kaga mutum ya zo ya jona maka yatsansa haka, kafansa kuma yayi haka. Annan ba daidai ba ne. Diga-digai ake haɗawa. Allah ya sa mu gane. Wannan kenan. An ji wannan, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin da Imam Muslim. Hadisi na gaba, babul wudu'i minan naumi. Babi da ya zo zai yi magana akan duk wanda yayi bacci to yayi, duk wanda yayi bacci to ya sake alola. Akhbarana Isma'il bin Mas'ud wa Humayd bin Mas'ada qala haddathana Yazid bin Zurai'in qala haddathana Ma'mar an az-Zuhri an Abi Salamata an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, iza staiqadha ahadukum min manamihi, idan ɗayan ku ya tashi daga baccinsa, fala yudkhil yadahu fil ina, kada ya sanya hannunsa a cikin ƙwaryan alolansa, hatta yufriga alaiha thalatha marratin, har sai ya wanke hannunsa, ya karkata ya wanke hannunsa sau uku. Fa innahu la yadri aina batat yaduhu, domin shi bai san a ina hannunsa ya kwana ba. An gane? Manzo Allah sallallahu alaihi yake faɗa, yake cewa idan ɗayan ku ya tashi a bacci, saboda wancan lokacin suna amfani da ƙwarya ne, hannu suke sawa a ciki, sabanin yanzu buta ne. An gane? To shine malamai suke cewa a yanzu idan ka zo, tunda buta ne ba sa hannu ake a ciki ba, idan ka karkata kaga zaka wanke kenan. Amma idan dai har ƙwaryan alwala ne wanda zaka sa hannu a ciki, ko bokiti zaka yi alwala da shi, to sai ka karkata ka wanke hannunka sau uku kafin ka fara alwala. In ka wanke hannunka sau uku, to sai ka ɗauko, in ka fara alwala kuma sai ka wanke hannunka sau uku ko sau biyu a gidan, sai ka ci gaba da alwalanka. An gane wannan? Wannan kenan. Wannan sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Babun nu'asi, babi da dai magana akan me? Akan gengedi. Akhbarana Bishr bin Hilal qala haddathana Abdul Waris an Ayyub an Hisham bin Urwa an abihi an Aisha qalat, daga Nana Aisha Allah ya kara mata yadda tace, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, iza na'asar rajulu, idan mutum gengedi ya kama shi, wa huwa fi salati, yana sallah, yana sallar nafila, kawai gengedi yana jansa, bai ma iya gane ma wani sura ma yake. Eh, manzo Allah ya ce to falyan sarif, manzo Allah ya ce ya yanke sallah, ya je ya kwanta, la'allahu yad'u ala nafsi wa huwa la yadri, kar ya je yayi mummunan addu'a wa kansa bai sani ba, saboda magagi, ya koma yana addu'a Allahumma, yana cewa Allahumma dammir dammirhu, yana cewa Allah ya dammara shi, maimakon mene? Addu'an alkhairi. An gane? To idan ka ji bacci, ka yanke sallan ka je ka yi baccinka. An gane? Wannan kenan. Saboda haka musamman ga masu sallan dare kenan. Yawa, sallan dare dogon tsayuwa ake so, ba yawa raka'o'i ba. Maimakon ka je ka yi sallan dare ka yi raka'a 12 a cikin minti 30 ko a cikin minti 15, wanda ka yi raka'a ɗaya a cikin awa ɗaya ka yi sallama, don dogon tsayuwan ake buƙata, ƙiyamul laili sunansa, tsayuwan dare, ba raka'a tin laili ba. An gane? So dogon tsayuwan daren ake buƙata, tsayuwan aka fi buƙata a sallolinka na dare da kake yi. Saboda ka samu ka yi dogon tsayuwa, ka yi karatu mai ɗan tsayi, daga nan kuma sai ka yi addu'an da kake so ka yi. An gane wannan? Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Da kan kana jin bacci sai ka yanke ka je ka yi baccinka. An ji wannan? Wannan kenan. Shi yasa manzo Allah yake cewa khairul umuri adwamuha wa in qalla. Mafi alkhairin aiki shine aikin da aka dimanci yin sa ko da yayi karanci. Ya zama kana sallan dare, maimakon ka shafe wata guda kana yin sallan dare a jere a jere a jere a jere, kuma sai ka zo ka ibi wata shida baka yi ko shekara baka yi. A'a, wanda ya zama koda a sati so biyu kake yi, da ya fi alkhairi akan ka yanke gaba ɗaya ka daina yin shekara guda sai bayan shekara kuma. An ji wannan? Yawa. Fa inna Allaha la yamallu hatta tamallu. Domin shi Allah madaukakin sarki baya gajiya sai dai ku ku gajiya. An gane? Wannan kenan. Allah ya samu dace. Babul wudu'i min massi dhakar. Babi da yake gwada cewa mutum yayi alola idan ya shafi al'aurarsa. Akhbarana Harun ibn Abdullah حدثنا معن أنبأنا مالك والحارث بن مسكين قراءة عليه وأنا أسمع An Ibn al-Qasim qala, daga Ibn al-Qasim ya ce, ala ce an ba'ana Malikun an Abdullah ibn Abi Bakr bin Muhammad bin Amr wa ibn Hazm annahu sami'a Urwa bin Zubair. Yace yaji Urwa bin Zubair ya kula yana cewa dakhaltu ala Marwan ibn al-Hakam, ya ce na shiga wajen Marwan ibn al-Hakam, fa zakarna ma yakunu minhu al-wudu, ya ce sai muka ambata masa abin da yake sa ayi alola. Fa qala Marwan, Marwan sai ya ce min massi dhakari al-wudu, ai daga shafan al'aura ma akwai alola. Duk wanda ya shafi al'auransa bayan yayi alola to dai sake alola. Kun fahimci maganan? Amma wannan hukuncin a farkon musulunci, daga baya an shafe ta. Faqala Urwa, sai Urwa ya ce ma alimtu zalika, ya ce ni ban san haka ba. Faqala Marwan, Marwan ya ce akhbaratni Busratu bintu Safwan, Busra bintu Safwan ita ta bani labari annaha sami'at min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ita ta ji daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka. Yaqulu, tace ta ji manzo Allah yana cewa iza massa ahadukum dhakarahu, idan ɗayan ku ya shafi azzakarinsa, ya shafi al'auransa, falyatawadda, to ya sake alola. Yayi alola, hukuncin a farkon musulunci. An gane wannan? Saboda haka wannan hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito shi, amma a farkon musulunci ne. Daga baya fa manzo Allah ya zo ya faɗi wata hukuncin wanda yake nan daban wanda ta shafe wannan. An gane wannan? Wannan kenan. Hadisi na gaba, akhbarana Ahmad bin Muhammad bin Mughira qala haddathana Usman bin Sa'id an Shu'aib an Az-Zuhri qala akhbarani Abdullah bin Abi Bakr bin Amr bin Hazm annahu sami'a Urwa bin Zubair, ya ce na ji Urwa bin Zubair ya kula yana cewa zakara Marwan fi imaratihi alal Madina. An ambata lokacin da Marwan yake yin mulki a Madina, lokacin shine gwamnan Madina, annahu yatawadda'u min masjid dhakar, yakan yi alola idan ya shafi al'aurarsa. Idza afda ilayhi ar-rajul bi yadihi, yana ganin idan mutun ya kai hannunsa jikin al'auransa ya taba, fa ankartu zalika. Sai Urwa bin Zubair ya ce sai na masa inkari akan haka. Na sana da wannan fahimtar, sai na masa inkari akan haka, akan cewa ba daidai ba ne dan mutun ya taba al'auransa kawai da hannunsa ce da ya sake alola. Yace wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Wa qultu, nace masa la wudu ala man massa dhakarahu, man massahu, babu alola ga wanda ya shafi mai al'auransa. Fa qala Marwan, sai Marwan ya ce akhbaratni Busratu bintu Safwan, Busra bintu Safwan ita ta bani labari annaha sami'at Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ta ji manzo Allah ya faɗi hakan, zakara ma yutawadda'u minhu, manzo Allah ya ambaci abin da yake sa a sake alola. Fa qala, sai Rasul sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce wa yutawadda'u min massi dhakar, akan sake alola idan mutum ya shafi al'auransa, azzakarinsa. Qala Urwa, Urwa ya ce falam azal umari Marwan, ya ce ban gushe ba ina jayayya da Marwan, ban yadda ba akan wannan magana, hatta da arajulan, har sai da ya kira wani mutumi min harasihi, daga cikin fadawansa, daga cikin masu gadinsa. Fa arsalahu ila Busrata, ya tura shi zuwa wajen Busra binti Safwan. Fa sa'alaha amma haddathat Marwan, ya tambaye ta akan abin da Marwan ya ba da labari mawani wa Urwa bin Zubair. Fa arsalat ilaihi Busra, Busra sai ta turo da amsa bi misli alladhi haddathani anha Marwan, kwatankwacin abin da Marwan ya bani labari akan haka. Kaga kenan ashe sabon Annabi Muhammad suna jayayya. Urwa bin Zubair ya ki yadda ne akan abin da wa Marwan ya faɗa. Dukkanin su wane ne? Dukkanin su a tabi'ai ne. Tabi'ai ne. Amma suka yi saɓani, da suka yi saɓani har da jayayya, kuma wannan ya ce ban yadda ba. Yau idan ka fito ka ce kuma shi din fa lokacin gwamna ne, amma ake jayayya da shi, ake masa inkari akan lamarin addini. Amma yanzu idan ka fito ka zo kai gyara wa malami sai ce yaro ne yaushe ya fara karatun. A to idan mu yara ne abin da muke karanta yanzu wannan abin yaro ne abin da nake karantawa. Yawa wani ma sai kalle ka ce kai baka da aiki sai dai kullun kawai, kullun kullun hayaniya, kullun malam wani yayi kaza, malam wani yayi kaza. Yanzu hadisi nawa ka karanta? Ku dinga yin adalci wa kanku. Duk abin da kake faɗa wallahi da ka je ka maimaita gaban Allah. Ba ma karatu.
Darasi ne na nawa yau muke yi? Ina jin yau muna jin darasi na 13 ne, amma muna hadisi na 160 da wani abu. Amma ka ce ba ma karatu, wai kullun raddi muke yi. To raddi ba addini ba ne? Idan aka ce maka babu raddi, ai in ba raddi ba addini ai. Wanda muka karanta baya ka karanta su? Eh? Shi fa wannan Malam Jamilun bayi da aiki banda raddi, kullum baya karantarwa. Eh, yanzu hadisan da muke karanta, kai kake karanta su ai ko? Kai kake karanta su. Allah ya sawake. Za mu je gaban Allah ai. Duk abin da mutum yake fada za mu je gaban Allah, za ka maimaita. Yawa. Za ka maimaita. Yawa. Abin da nake fada shine idan jahili ya bin jahilci ko ya zage ni a halin bai sani ba, ni ba na ɗaukar sa matsayin wani abu, amma da iliminka da komi ka zage ni, ka ci mutunci na, ka mun sharri, ka mun kazafi, wallahi ban yafe maka, sai mun je gaban Allah. Kana sani, kana sani kake mun sharri, kake mun kazafi, wallahi za mu je gaban Allah da kai, wallahi ban yafe maka. Amma jahili ko ɗan ɗariƙa dan ya zo an taɓa shehunansa ya zo yana zage-zage, dama shi an cije shi ne dole ya susa. Ko ba gaskiya ba malam? Amma da iliminka da komi kuma ka san abin da nake faɗa gaskiya ne, ka sani ina da makaranta kuma kana bin karatun, ka sani muna karantawa. Yawa. Ka sani sarai muna yi. Kuma ka zo ka ce wai ba na karantarwa, ba ni da aiki banda mene, banda hayaniya kullum. Karanta hadisan annabi su ne hayaniya wannan a wajenka. Yawa. Saboda kawai an taɓa gunkinka malaminka, gunkinka malaminka. Yawa. Ka sa akwai mutanen da in dai ka taɓa gunkin su malamin su, to shikenan. Ka taɓo gidan rina. Wu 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 wu. Shine. Eh, an taɓa gunkin su malamin su. Yawa. To amma a cikin su akwai wanda duk hayaniyan da yake yi ba za a kula shi ba. Saboda na riga na ja masa layi. Ai ni idan na riga na fahimce ka, na fahimci ba Allah ba ne a zuciyanka, ikhlasin ka na 419 ne. To wallahi tallahi in na riga na ja maka red line, duk abin da zaka yi ido ne tsakanina da kai. Ban taba kewayewa ta kanka. Yawa. Yanzu akwai wani yankan rake. Tsohon ma'aikaci ne fa na ma'aikatan da take albashi da riba, wata banki mai giwa a nan garin Bauchi. A maka albashi da riba, kana aiki ƙarƙashin riba, ka ciyar da iyalanka da riba, wai kuma wai malami ne wai. Banki ne na kafirai ya sani, ana ciyar da shi da riba, a masa albashi da riba, ya ɗinka kaya da riba, ya ciyar da iyalansa da riba, ya sayi abin hawa na riba. Wa mad'amuhu haramun, wa malbasuhu haramun, wa mashrabuhu haramun, wa gudhiya bil haram, ya ginu da haramun. Kuma wai malami ne wai ya zo ya ɗauki littafi wai yana fassarawa, wai shine wai ya zo yana raddi. To wanda sai in kula shi dan Allah. A wai a daura kashi ne ko a bata igiya? Kai da abincinka haramun ne, abin shanka haramun ne, ka yi tufafi da haramun da riba. Tsohon fa ma'aikaci ne na wata tsohuwar wato ainihin wata banki mai giwa a garin nan, ta ƙare masa yawa. To kuma me zan faɗa a kanka bayan nan? Kai ka cancanci ka koyar da addini, ka gyara kanka tukunna, ka ciyar da iyalanka da haramun da shubuha, ka yi tufafi da haramun da shubuha, ka sa haramun, ka sa shubuha, kuma ka zo kana magana kula ka? Ai naka cika garin nan da magana. Ka fara tukunna gyara hanyar neman abincinka, ya zama ka kyautata hanyar neman abincinka, abinda kake ci da abinda kake sha da abinda kake guzuri da shi, babu mene, babu haramun a ciki, kafin tukunna sai a kula ka. Yawa. To yanzu irin wannan dan Allah wannan malamin idan ya zo ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa, ya zai fasara? Eh, innaman nasi'u ziyadatun fil kufr, ya zai fassara su? Ha?
Ya zai iya fassara maganar riba? Ya zai iya fassara? To ka gani? So irin su ne, irin wayannan su ne ɗaliban capacity, malaman capacity, ‘yan capacitated malam, capacitated doctor, capacitated professor. Yawa. Shine. To Allah ya sawake, Allah ya shiryar da mu. To ire-iren ku ba ma kula ku, saboda ku kanku damage ne, kai kanka virus ne. Ka je ka fara tsarkake neman ka ya zama hanyar halal kake nema, kana iya budewa ka karanta, amma kana aiki a ma'aikata mai alaman babban giwa a da, ka ci haramun, ka yi mai da ka tuba tukunna, sai da ka yi aiki a wannan ma'aikatan haramun din, ka ci wa malbasuhu haramun, wa mat'amuhu haramun, wa mashrabuhu haramun, wa guziya bil haram. Kafin tukunna daga baya ka zo ka samu aiki a wata ma'aikatan banki da ake cewa ta musulunci ne, kafin ka bar can. To kuma me za mu faɗa bayan wannan? Ikhlasin 419. Ikhlasin 419, ci da haramun. To wayannan wai su ne malaman ku a gobe. Wai su ne malaman ku a gobe wayannan. Yawa. A fusa ta Allah ransu ba zai ɓaci ba. Suna ci ƙarƙashin haramun, ba sa ganin illa ne. Amma idan an yi nasiha wa malami za su taso bu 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 bu, za su tashi. Yawa, za su tashi. Ai ka ji wani lokaci a kwanakin ba, lokacin da aka yi raddi ma wani malami, cewa ya ce wai duk wanda ya taɓa wannan malamin to zai iya zuwa inda Ibn Taymiyyah na rayu zai iya mene, zai iya masa raddi. Allah, ƙarya kake yi. Me yasa aka taɓa Ibn Taymiyyah? Wani malami daga cikin malamai a Kano ya taɓa Ibn Taymiyyah, ba ku masa raddi ba. Me yasa? A jihar Kano akwai wani malami da ya yi kuskure, ni dai ban ji ya gyara kuskuren san ba har yau. Yawa, har yau ban ji ya gyara kuskuren ba, an ce wai Imam Ahlus Sunna ne. Ya fito ya ce Ibn Taymiyyah ba abin da ya koyar cikin littattafansa sai zafin kai. Ya ce alwala'u wal bara'u zafin kai ne. Shi a lokacin waye soka? Waye soka wai? Ka ce mun Ibn Taymiyyah ya soka. Sanadin wannan maganan nashi suka yi rigima da wa? Da Dr. Idris, Allah ya masa rahama. Akan ya taba littattafan Ibn Taymiyyah. Lokacin ina kuke? Kun masa raddi? Eh? Kenan an taba Ibn Taymiyyah, ranku bai ɓaci ba. Amma an taba mene? Wani malami ne kuka ɗauka matsayin gunki kuna bautansa. Amma shi wannan mene? Shi wannan menene? Shi wannan kace in an taba shi an taba menene? Kamar an taba Ibn Taymiyyah ne. To ina kake lokacin da aka taba Ibn Taymiyyah kuma kana rayu baka yi magana ba? Addinin munafurci. A'a, shine mana malam, addinin munafurci. Ikhlasin 419. Wai nan su ne malaman ku na gobe a matsayin malaman addini. Ku gyara tafiyar ku kawai. A musulunci ba munafurci, babu nuku-nuku. In za ka yi musulunci, ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fis silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaitan. Yawa. Kuma ina makoman tsohuwar aikin da kai a ma'aikata mai alaman babban giwa, wanda wa mat'amuhu haramun ne, wa mashrabuhu haramun ne, wa kuziya bil haramun ne. Ina makoman yake? Ka tuba? A lokacin baka iya buɗe littafi ka karanta? Ko baka san aiki a ƙarƙashin wannan akwai shubha ba, akwai hidima na haramun ba? Ko takarda ka rubuta akan kai duk abin da za a maka na albashi halal ne kawai zalla, ba za a hada da riba ba ciki. Ka isa kai aikin banki ka ce riba ba za ta shiga cikin harkokinka ba? Interest? Eh? Yawa, sai dai cikin bankunan musulunci da aka kawo su yanzu. To saboda haka akwai gyara a tafiyar, akwai gyara. Yawa, akwai gyara. Allah ya jarabce mu da malaman 419. Yawa, sai dai Allah madaukakin sarki kawai ya samu wanye lafiya. Yawa. Saboda haka a fito a yi gyara, in aka tashi za a yi gyara, kowane malami idan yayi ba daidai ba a gyara masa. Kawai wannan shine gaskiyar magana. Kowaye shi. Yawa, ba ruwanmu da professor ne, ba ruwanmu da wane ne. Ah, ai babban malami ba a hawa kansa, ai ina ganin ni hawa kan babban malami, ai wane ne wane ne wane ne, babban malami? Bijimin malami?
Amalan malami ne. To ku gaya masa shi amalan malamin ya daina yin barna. Yawa, in muka yi magana sai a fito a ce kaza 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 kaza. Yawa. Shine. Sai a fito a zo a fara wani maganganu na banza. To yanzu ga abin da yake damun mutane nan, akwai wani amalan malamin da yayi wani abu. Fitowa yayi, ka duba ka ga fa duk irin barnan da ake yi bai yi magana ba. Duk irin barnan da ake yi. A kwanakin baya fito ya ce ‘yan ƙalaƙato za su iya shiga babban zaure na ahalus sunna. A ‘yan ɗariƙa kai, ya ce ‘yan ɗariƙa za su shiga babban zaure na ahalus sunna. Ka ji ɗaya ɓarna ta farko, ya fito sake ce ‘yan ƙalaƙato ba kafurai ba ne ba. Jiya ina yi magana akwai bambanci tsakanin takfirul mu'ayyan da takfirul gair mu'ayyan. Ba zai yi ka ce ka kalli wani a cikin ƴan ƙalaƙato yanzu ba a masa iqamatul hujja ba, malamai ba su ka ce masa shi kafiri ba ne, amma aqidan ƴan ƙalaƙato kafirci ne. Ka fahimci wannan maganar? Ba za ka ce yanzu masussuka kafiri ba ne, amma za ka ce aqidan na masussuka kafirci ne. Ina fatan kun gane ai. To duka ya zo ya rusa wannan, ya ce su ba kafirai ba ne. To ana haka waye aike shi yayi wannan? Ana haka sai ya fito kuma sai abin da kuma ba a tambaye shi ba. Ba zai amfanar da wasu mutane ba, matsala ce ma ta fikihu wanda aka bar mutane akan sa babu wani abin da za su samu matsala akai. Shine sai fito ya ce ai idan mace bata da lafiya ciyar da ita mijin ya ciyar da ita, mijin ya mata jinya ba wajibi ba ne akan sa. Kuma ya sa fureja sai yaɗawa yake ta yi. Ah, to ina kake lokacin da ake faɗa akan akida, ina kake mala? Wancan fa masalan fikihu ne. Dan Allah yanzu me fa'idan idan har kana da dukiya baka yi jinya wa matanka ba, me a ciki? Ah,
Amma ai Allah ya tuba ni ba ga me ya ce ga aya ko hadisi ni ba ne yadda ba. Ya can ya riƙe abunsa. Amma ya ce ga aya ne ko hadisi ya faɗa to shi kenan na yadda.
Eh?
Maganganu suka dinga masa munana ma matan suka sauka.
To. Ya fito ya fasa fureja fa malam. Maimakon akan aqida ya kamata ya fito ya sa fureja. Ya sa fureja wa ƴan kalakato. Ah, yanzu ya fito ne da magana idan mace take jinya ta shiga jinya, to miji ba hakkinsa ba ne ya mata jinya. A mazan Najeriya dama ba su ma sani ba yaya. Wai ba sani ba ma yaya. Mazan da wasu da yawa yanzu matan ne suke ciyar da gidan. Eh, su ciyar da gidan, su yi nufan wa ƴaƴansu. Ba ga suna muna fama da su a cikin makaranta ba nan malam.
Gaskiya ne malam.
Yawa, kuɗin makaranta fa wata naira 500, wata 500 kuɗin makarantar islamiyya mutum ba zai iya biya ba. Nahika a makarantar boko ba zai iya ba. Uwan ne da ta buga ta buga ta buga ta zo kaman da ta yi kuka ta ce malam ku yi haƙuri ga wannan a riƙe dan Allah yaran. In an kada yaran ba ruwansa, ko su zo makaranta ko su kar su zo ba ruwansa. Kuma irin wannan tana wahalan ne ta zo ta shiga jinya, kuma ka fito a daidai wannan gaban ka ba da fatawa kan cewa wai a mata jinya ba wajibi ba ne. A wa mazan Najeriya, wa mazan Najeriya kake ba da wannan fatawan? Me fa'idan da zaka samu a cikin wannan? Wai me fa'idan haka? Wallahi amalan malami, bijimin malami, wallahi baka dubi alhukumu fi shay'in far'un tasawwuri ba. Wallahi ala a daidai wannan lokacin da in ka fito da wannan a matsalan, to Allah ka yi amfani da aljumudu fil manqulati dalalun fid din. Allah ka jammada nususu shar'iyya, abin da babu bukatansa ka kawo shi. Alhukumu yaduru ma illatihi wujudan wa adaman a wajen malaman usul. Dole ne ka dinga dubi zuwa ga mene halin al'umman da kake rayuwa a cikin su. Yawa. Eh, mun ji idan babu nasi sari da manzon Allah ya ce aje a mata jinya. Ah, to amma matan manzon Allah in suka kama jinya gidajen su yake tura su ko shi yake musu? Ah, lokacin da Nana Aisha bata da lafiya, a gidan wa take jinya wai? Wa yake ɗaukar nauyinta? Ha? Ah, da Nana Fatima ta yi jinya a gidanta, shin manzon Allah Ali ibn Abi Talib turo ta gida ya ce ki zo ki jinya, sai an ga kin gama jinya tukuna ke koma gidana? Ha? Ha ba malam. Nana Aisha ta wayi gari cikin jinya bayan dawowanta lokacin da aka mata shari na hadisul ifki, a gidan wa take jinya malam ka ba da amsa. In manzon Allah ya zo ya tsaya ƙofar ɗakin ta yakan ce kaifa tikum, yaya mutanen ɗakin suka wayi gari? Sai manzon Allah ya juya tace sai na wayi gari ban samu Irin tausasawa da nake samu a lokacin da bani da lafiya wanda manzo Allah yake min, ashe an mun shari ne ta bata ma sani ba. Shin manzo Allah kada ta ya ce ki je kiki jinya a gidan ku, in kin gama ki dawo? A'a, sai da abin yake ci yake cinyewa, labari da ya bayyana tace ina neman izini ya Rasulullah, kaman izini dan je gidanmu, zan koma gidanmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata izini ta koma gida. Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata izini ta koma gida. Kaji kenan. To amma yanzu dan Allah da ka ɗauko wannan, mun ji a hadisin babu ma haqqu zawji ahadina alai. Manzo Allah ya ce an tutima iza ta'imta wa an taksuha iza tasaita wa la tadribil wajha wa la tuqabbih. Haka ne? Yawa. To mun ji babu maganan manzo Allah bai ce dole a mata jinya ba. Amma baya cikin tasinul ihsaniyat akan cewa miji ya ɗauke nauyinta akan haka ya mata. A irin mazan Najeriya, a irin mazan Najeriya wanda rukun auren ma kuɗin cefa na ba cikawa yake ba, matan ne da dama suke cikawa.
Ba a ma yi.
Kai ka san society da kake rayuwa kuwa?
Malam, wayannan malaman fa an yi haƙuri ba.
Eh malam. A irin wannan mazajen wanda ya kamata a karfafe su, a gwada musu su riƙe mazaje, su riƙe matayensu, a gwada musu mala'iku kullun suna musu addu'a, in sun fita za su yi musu addu'a, Allahumma ati musikan khalafa wa ati musikan talafa. A gwada musu cewa akwai mala'ikun da suke muku addu'a kullum, arzikinka zai karu, ka riƙe matanka, ka riƙe iyalinka, ka lura rashin lafiyanta, ka mata kayan sallah, ka dinka mata hijabi, ka saya mata kaya, in na waya ka saya mata, banda waya ka saya mata, da sauransu, omo ka ɗauki na omon gidanka, ka ɗauki kaza na gidanka, ka lura da ita, in ba ta da lafiya ka kai ta asibiti, Allah zai faɗaɗa maka, Allah zai riƙa maka. La, wannan ba shi ba ne, a'a. Shi hidimansa shine idan kika shiga cikin jinya ba hakkin miji ba ne ya riƙe ki. A irin mazan Najeriya da ma ba su san fatawan ba ya aka kare. Wai ba su san fatawan ba ma ya aka kare, ballantana sun sani. Kuma wai wannan fatawan da ka sa mata fureja, dan Allah a malam malami bijimin malami, dan Allah wannan fatawan da ka matsa, dan Allah a wani hadisi kai ka samu akan cewa manzo Allah ya ce kada a ɗauki nauyin mace idan ba ta da lafiya? Ina hadisin yake?
Gaskiya ne.
Ina hadisin da manzo Allah ya ce in mace ba ta da lafiya kar a yi jinyanta? Ina manzo Allah ya faɗa? Ina manzo Allah ya faɗa?
Ina malam a hujjan da ka kawo mana nan yanzu.
Na'am.
Tun ya ce shi babu hadisi a can. Kai ma ka ce kawo hadisi.
Eh.
To kuma ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi jinya ya yi jinya matansa kuma.
Kuma ya riƙe, yayi jinya wa matansa. Yawa. Ya jinya wa matansa. Amma an samu aikin annabi. Tunda an samu aikin annabi magana ya kare. Dama qaulun nabi aw fi'lun nabi aw taqririhi aw taqriratihi shine aikin sa. To kaga irin wannan matsalolin shine yanzu ba yanzu na yi magana ba, to da ka ji zagi. Ai amalan malami ne, ai bijimin malami ne, ai ya ce masa kaza kaza kaza, ai bai kamata kananun ɗalibai, ai kananun malamai su dinga haurawa kan manya, su dinga musu kaza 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 kaza. Oh, shi ya haura kan hadisan annabi ya fatali da su, shi ya haura kan aikin annabi yayi watsi da shi. To daga nan matsalan take farawa mala. Kaji kenan. In mun yi magana a ce a'a ko kun fiye kaza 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 kaza. Kullun sai kun yi magana akan malamai, eh su ma kullun sai sun yi barna ne. Shine mala, kullun sai sun yi barna, to za mu yi magana. Wannan shine. Yawa. Ya rage ne duk abin da za ka yi ka je ka yi. Yawa, in ka ragar mana Allah ya tsine maka. Shine. Amma sai mun yi magana, wallahi sai dai ba mu ga barnan ka ba, in mun ga barnan ka wallahi sai mun yi magana. Wannan shine. To kaga ba za a zauna lafiya ba. Ni abin da na kasa ganewa, dan me yasa ya ki ya sa fureja akan hidimar aqida, ya dage sai yawo da wannan abin yake ta yi yanzu akan cewa ai idan mace ta shiga jinya ba hakkin miji ba ne mata jinya. A'a malam, a yanayin da muke ciki.
A lokacin da ake ta shirka a ƙasar nan.
Yawa. Allah ya sawake. Allah ya sawake. Saboda haka ku fahimta, wallahi tallahi baya cikin manufana wallahi cin mutuncin wani malami ko mutum ɗaya wallahi a cikin zuciyana. Me ya riba ta idan na ci mutuncinsa? Me zai faɗin in ɗauka? Amma wallahi ba zan iya ganin wallahi abin da na san addini ba ne ya ɓata shi, wallahi tallahi in shiru ba. Ko ka fahimce ni ko kar ka fahimta, wani ya rage naka. Wannan shine. Amma la baya ciki. To me suka mun? Me ya mun? In ci mutuncinsa akan me? Me ya mun? Yawa, kafin su lalace wallahi yaban su muke yi. Allah ya sani. Yawa. Amma ni ba na ganin akwai wani malamin da yake da kiman da tafi ƙarfin kima irin ta addini a wajena. Wallahi tallahi.
Duk wani malami da kake kallo a ƙasar nan, wallahi tallahi duk kimanka, duk babbar riganka, duk shekarunka, duk furfuranka, wallahi tallahi baka kai kiman addini a wajena ba. Wallahi baka kai kiman hadisin aswaki ma, wallahi baka kai shi ba a wajena ni. Hadisin aswaki ne wallahi baka kai shi ba a wajena. Saboda shi yasa in ka bata wallahi zan yi magana, sai dai idan ban ji ba. Wannan shine. Saboda haka ku fahimce mu da kyau, ku fahimce mu da kyau. A'a, ba sa son su gane ai, saboda son zuciya ne. Tsagwaranta malam, son zuciya ne tsagwaranta. Yawa. Saboda haka duk wanda bayi son a yi magana a kansa, tunda ko kun fi tsoron mutuncin ku akan addini, to ka ja bakinka kai shiru. Yawa, sai kai shiru, kaga za ka samu kanka sauƙi. Allah ya samu dace. Wannan kenan. Na so mu gama babin, bari mu ga. Ina ga sauran mintuna nawa ne? Eh? Na'am. Bari mu karanta wannan babin kawai sai mu tsaya akai. Sai mu tsaya kan babi na 120. Malam ya ce babu tarkil wudu'i min dalika. Babi da ke magana akan cewa mutum zai bar alula idan har ya shafi al'auransa. Babi na 119 kenan. Hadisi na 165. Akhbarana Hannadun an Mulazim qala haddathana Abdullah ibn Badr an Qais ibn Talq bin Ali an abihi qala ya ce kharajna wafdan, ya ce mun fita cikin tawaga hatta qadimna ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, har sai da muka je wajen manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi, fa bay'nahu, ya ce sai muka masa mubaya'a, wa sallaina ma'ahu, muka yi sallah tare da shi. Falamma qada salata, lokacin da manzon Allah ya idar da sallah, ja'a rajulun, sai wani mutumin ya zo, ka annahu badawiyun, mutumin kaman mutumin kauye ne, ba su san shi ba. Fa qala, sai ya ce ya rasulullah, ya ce ya manzon Allah, tara fi rajulin ma tara fi rajulin massa zakarahu fi salat, me kake kallo akan mutumin da ya shafi al'auransa a cikin sallah? Kala sai manzo Allah ce wa hal huwa illa mudghatun minka aw bud'a aw bad'atun ko bud'atun minka. Manzo Allah ce ai ita wannan al'aura taka ba komai ba ne face wani tsoka ne daga jikinka, ko wani yanki ne na tsokan nama daga jikinka. Al-bud'a ko al-mudgha dukkaninsu ma'anansu ɗaya. Kamar yadda Imam Tirmidhi ya kawo wannan hadisin a cikin wato ainihin sunan Tirmidhi, Imam Abu Dawud ma ya kawo shi. Saboda haka kenan da wannan za mu gane cewa wancan hukuncin a farko ne, amma daga baya fa an shafe shi. Saboda haka idan mutum ya taba al'auransa to mene ba zai sa ya sake alula ba. An gane wannan kenan. Amma da bambanci fa, wanda ya taba al'auransa da niyyar sha'awa har wani abu ya fita, wannan kuma wani abu ne wannan yake na daban, alula ya riga ya warware. Babu tarkil wudu'i min ar-rajuli imra'atahu min ghairi shahawatin. Babi dai magana kan cewa mutun ya bar alola idan ya taba. Min tarkil wudu'i man massani man massa ar-rajuli imra'atahu min ghairi shahawatin, mutun ne ya taba iyalinsa ba da niyyar sha'awa ba, to babu alola a kansa. Akhbarana Muhammad bin Abdullah bin Abdul Hakam an Shu'aib bin Al-Laysi qala anba'ana Ibn Hadi an Abdurrahman bin Al-Qasim an Al-Qasim an Aisha qalat in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yusalli, ya ce in ya kasance manzo sallallahu yana sallah, wa inni la mu'taridatun baina yadayhi. Nana Aisha tace hakika manzo Allah ya kasance yakan yi sallah ni ina kwance a gabansa, a gabansa haka, i'tiradal janaza, yadda ka san an kwantar da mene da gawa, takan kwanta a gaban manzon Allah. Hatta iza arada an yutira, tace har sai idan ya tashi zai yi witiri, massani bi rijlihi, in ya tashi yin sujjada sai ya taba ni da kafansa, in ya taba ni da kafansa sai in janye kafana sai ya sujjada a wajen. To kaga me hukuncin wanda suke cewa ba a kwanciya gaban mai sallah? Suna da dalili? A bari mu karanta hadisin da ke gaba zai da fito da abun. Saboda haka kenan ashe babu laifi dan matarka tana kwance a gabanka kana sallanka na nafila, babu komi. Ya faru a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin da yake gaba. Wannan hadisi Imamu Ahmad ya rawaito shi. Hadisi na gaba ya fito da abun fili yake cewa akhbarana Yaqub bin Ibrahim qala haddathana Yahya an Ubaidillah qala sami'tu al-Qasim bin Muhammad yuhaddisu an Aisha, ya ce na ji Qasim bin Muhammad yana magana akan Nana Aisha, qala tace laqad ra'aytumuni mu'taridatan bayna yaday Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tace haƙiƙa nakan kwanta gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na gindaya gaban sa yana sallah, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli, tace ga a lokacin manzon Allah yana sallah, fa iza arada an yasjuda, idan manzon Allah ya nufin yayi sujjada, Ga mazarijili tace sai in nade kafana idan ya taba ni, sai in nade kafofina. Fa zamamtuha, yakan taba ni da kafansa sai in nade kafana. Fa zamamtuha, sai in hada kafofina ilayya, izuwa gare ni. Summa yasjudu, sai yi sallah a wajen. Idan yayi sujjadan sai ya tashi daga sujjada, tace sai in sake kafofina, sai in sake kwanciya. To kaga hukunci masu magana kan ba a kwanciya gaban mai sallah ka tashi. Eh, suna da dalili? Ba wani dalili. Kai da matarka kana sallah tana kwance a gaba, babu komi a shari'ar musulunci. An gane wannan? Wannan kenan. Saboda haka kaga ana karɓan addini ne fa daga bakin wa manzon Allah, ba wai yadda kake gani ba. Karka ce ah to ai mata ne, ya za a yi a zo a yi sallah, waye waye waye. Ana magana akan matar mutum, matarka, muharramarka. Kai sallan nafila tana kwance a gabanka ba matsala. Sallan farilla kuma dama ai ba a san namiji da sallah a daki ba, ka zo masallaci. Wannan shine. An gane? Hadisi na gaba, akhbarana Qutayba an Malik an Abi Nadir an Abi Salamata an Aisha qala, tace kuntu anamu, tace na kasance nakan yi baici baina yadai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa rijlayya fi qiblatihi, kafofina suna saitin alqiblansa. Fa iza sajada, in manzon Allah ya tashi sujada, ghamazani, sai ya taba ni. Fa qabattu rijlayya, tace sai in nada kafofina. In na nada kafofina, fa iza qama, sai yayi sujada a wajen. Idan ya miƙe ya ci gaba da sallah, basattuhuma, tace sai in sake kafofina. Wal buyutu yawma idhin laysa fiha masabih, tace a lokacin a ɗakin mu babu haske, an kashe fitila. Wannan ya gwada kaga za mu ɗauki hukunci kala biyu a nan. Hukuncin ya halatta kayi sallah matarka tana kwance a mene a gaban ka, ba laifi ba ne. Hukunci na biyu shine idan zaka kwanta ka kashe mene wuta a ɗakin ka. Kaji yadda ake cire hukunce hukunce na musulunci. An ji wannan? Wannan kenan. Hadisi na gaba wanda shine hadisi na ƙarshe a shafin ya ce, a babin ya ce akhbarana Muhammad bin Abdullah bin Mubarak wa Nusayr bin Faraj wal lafzu lahu qala haddathana Abu Usama an Ubaidillah bin Umar an Muhammad bin Yahya bin Habban an al-A'raji'in an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Aisha radiyallahu ta'ala anha qalat, ana Aisha tace faqattu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, tace na duba manzon Allah muna kwance sai na dan laluba inji shi, sai na ji manzon Allah baya nan. Zata lailatan a wani dare, faja'altu atlubuhu bi yadi, a tace na duba sai ina ta dudduba shi da hannuna ina bincika shi. Fa waqa'at yadi ala qadamaihi, sai hannuna kuwa taraf sai ta kama kafansa. Wa huma mansubatani, lokacin ya kafa su yayi zaman ya zauna kenan tsakanin me, tsakanin sujjada guda biyu. Wa huwa sajidun, a lokacin kai yayi sujjada ya kafa kafofinsa yayi sujjada. Ya kulu, yana cewa a'udhu biridaka min sakhatik, yana ce ya Allah ina neman wato ainihin tsarinka daga wato ainihin fushinka, kuma ina neman yardanka. Wa bi mu'afatika, ya Allah ina neman afuwarka min uqubatika, daga uqubarka. Wa a'udhu bika minka, ya Allah ina neman tsari daga gare ka. La uhsi sana'an alayka, ya Allah ba zan iya kididdige yabona a gare ka ba. Anta kama asnaita ala nafsika, kamar yadda kai ka yabi kanka ya Allah. Tace na je na wannan addu'a. Saboda haka kun ga kenan ashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi sallah. Mahallu shahid shine a nan wajen kasantuwanta a gabansa, yakan taba ta yana sallah ta tashi. A wannan hadisi da muka karanta na gaba ya tabbatar da cewa ta kai hannu ta mene ta taba shi. Haka dan matarka ta taba ka kana sallah ba ce sallanka ya baci. Kun fahimci magana? Shine fiqhun da yake ciki. Kazalika kai ma dan ka taba matarka tana sallah, ka zo shigewa sai ka matsar da ita, ka riƙe ta ka matsar da ita gefe ka wuce, ba za a ce sallanta ya lalace ba dan namiji ya taba ta ba kuma mijinta. An gane wannan? Wannan shine hukuncin a shari'ar musulunci. Saboda haka mu fahimci addini a bagiran da ya dace. Ba ɗaukan addini a bakin tsofin da ba su san addini ba. Ana ɗaukan addini a bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka duk wanda zai gaya mana ga abin da yake a addini to sai ya kawo wajen. An ji wannan? Buɗe karanta ɗaura mana hannunmu akai. An ji wannan? Ya wato in baka buɗe ba, in baka karanta ba, in baka ɗaura hannunmu akai ba, in baka gaya mana inda abin yake ba, to muna shirye da mu bata da kai kowa ya kai. Yawa.
Mu ɓata da kai amma mu shirya da Allah yafi mana sauƙi. Yawa, gwanda mu ɓata da kowa, kamar yadda suke faɗa, wai da su ja layi a kai na, to ina shirye in ja layi da kowa. Kowa wallahi a cikinsu, daga kan ƙananun ɗalibai zuwa ƙananun malamai zuwa matasan malamai zuwa 'yan matasa, 'yan masu tasowa, 'yan tassa-tassa, 'yan wane da kowa ina shirye da shi in ɓata da shi a ƙasan nan. Amma ina in dan shirya da Allah, wallahi kowa ina kusa da in ɓata da shi. Kowa ya kai. Yawa, da 'yan bana biyun da 'yan bana ɗaya da 'yan wane ne da bijimayen malaman da amalan malaman da ragunan malaman da 'yan duka, kowa ina shirye da ɓata da shi. Wallahi in ɓata da kai shirya da Allah, dan ba aikin ka nake yi ba. Wannan shine. Saboda haka da ka shirya da ni, da kar ka shirya da ni, da ka ɓata da ni, da kar ka ɓata da ni, wannan matsalar ka ce. Wai ma waye ce wai dole dole dan muna karantarwa dole ne sai mun yi group da kai? Ha? Me latinan da take da ta hada tsakanin Imam Abu Hanifa da Imam Malik? Kuma sun yi zamani ɗaya. Wata lajina ta hada su? Babu. Ishaq bin Rahuya, wata lajina ta hada shi da su Imam Abu Hanifa? Babu. Ibn Shihab az-Zuhri, wata lajina ta hada shi da wani Imam Bukhari? Babu. Babu. Ba wata lajina da take hada malamai. Malamai kowa ya je ya aikin sa ya karantar tsakani da Allah. Kawai shikenan. Amma idan ka ji za a fara maganan forum, za a yi lajina, lajinatul ta'awun, lajinatul kaza, forum na malamai, ulama uwani, ulama uwani, ulama uwani. Ah, to an zo wajen, an zo fagen munafurci. Eh, fagen munafurci ya zo da cin kafa. To shine. Saboda haka ni shi yasa bani da ma fahimtar mu haɗa alaka da wata malami da ta wuce na mene, na idan na bin sunna in mutunta shi, in girmama shi, in ya bata sunna in bi ta kansa. Shikenan kawai. Yawa. Wala in kana so ka ga na mutunta ka, kana da mutunci, kana da kima a idanuna, to Allah ta'ala ka bi sunna. Zama kana aiki wa sunna, ya zama kana mutunta sunna, wallahi tallahi zan mutunta ka. Zan kimanta ka. Kuma ban ga dalilin da aka ce ma wai dole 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 sai na san ka ko kai ka san ni ba. A mu je mu yi aiki mana, aikin muna yi mawa ne wai. Ba aiki ake wa Allah ba, muna aiki ne wa sunnan manzon Allah, shikenan. Duk inda kake, in dai malamin sunna ne kai, muna tare da kai. Duk inda nake, in dai ina karantar da sunna ne, ina tare da kai. In kunta lasta ma'i fa dhikru minka ma'i yaraka qalbi idza ma gibta an basari. Haka ne, ko da ba mu haɗu a waje guda ba, zuciyarmu yana haɗe saboda sunna ta haɗa mu. Amma wallahi in ka sauka a shalda, dama baka sani ba, ban san ka ba, to za mu rabu. Za mu rabu. Da ni aka rene ni. Za mu rabu. Kana sauka a shalda mun rabu. Ba wata magana, ba wani forum da zai haɗa ni da kai. Babu ita. Yawa, shine kawai. Haka kowa ya je ya aiki wa addini. Mu aikin muna yi wa Allah ne. Dan mu dai ba mu ɗauki hanyar wannan wa'azin a matsayin hanyar neman kuɗi ba. In kuma akwai wanda yake ba mu ya rufa mana asiri, Allah ya tona nashi. Yawa. Shine. Saboda haka mu je mu yi aiki wa addinin Allah. Kowa ya je aiki wa addinin Allah. Muna yi wa kanmu ne. Wa'azin da muke yi muna yi wa kanmu ne, muna yi ne domin al'umma su karu saboda nauyin da Allah ya daura mana. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Shine. Saboda haka aikin da kake da malantan da kake kanka kake yi wa. In kai da kyau da ka samu aljanna, in kai mara kyau da ka je ka da Allah. Shine. To saboda haka mu tsaya mu kyautata alakar mu da Allah. Ni ba ruwana da wani maganan forum. Ba wani ruwana da wani maganan forum. Ah, malamai suna ce sun ja layi akan ka, su yanzu ba ruwansu da kai. To dama me ruwana da ku ni? Ni me ruwana da ku? Ni me ruwana da ku? Ci na dai baya hannunka, sha na baya hannunka. Eh, to kuma sai yaya? Sana'a ta bata da alaka da kai. To sai yaya?
In an kama kana da zuwa gwamnati akwai.
Ah. Ai ba wanda ya isa ya fitar da kai idan an kama ka sai Allah. Su idan suna iya magana fitar da wani, me yasa suke tsoron kamun suka kasa karanta da aqida? Ah, idan aka kama ka kada wani ya je fitar da kai, Allah zai fitar da kai. Kuma idan aka kama ka, ni yanzu idan an kama ni faɗuwa ne a wajena? Wallahi tallahi ban taba ɗaukan kamun da ake mawala matsayin faɗuwa ba ne ba, ko nadama ba. In ba a kama ka akan kana karantarwa ba, an kama barayi da yawa ai, kuma ba su fasa ba. A ga Dan Bilki Kwamanda na Kano, cin mutuncin sa fa aka yi akan siyasarsa, aka ɗauke shi aka je aka zane shi, yana da diabetes, ba a dubi girman sa da shekarunsa ba, aka ci mutuncinsa, amma da ya dawo ya ce yana nan daram. Dan Bilki Kwamanda fa na Kano mala, akan siyasa, neman duniya kawai, amma saboda aqidarsa ce yana zaune akan ta, ko ba haka ba? Duk wulakancin da ake wa Kwankwaso da zagin da ake masa, ya janye jar hulansa, yana nan akan ta. To mu masu addini sai mu janye? Ko da wasa?
Wallahi muna nan daram. Daram muna nan. Dubi ga abin nan ga Dino Melaye. Duk rigima da rikicin da ake da shi akan me ake yi? Siyasa ne, neman duniya, amma ya fasa ne? An ci mutuncinsa, an yi wane ne, an kama shi, an yi menene, amma yana nan daram. Sai malami, dan an kama ka faɗuwa ne? An kama ka za a sake ka. Za a sake ka. Ba dai kisan kai kai bai. Baka ci kuɗin kowa ba, ba bashin kowa ba. Yawa. Duk kamun da aka baka da a sake ka. Yawa. In kuma ba su sake ka a nan ba dai dole dai ran da ka mutunce dole a fito da gawanka. Ba hada da su cinye ba. Eh? Shine. Yawa. Saboda haka kawai mu tsaya mu yi aiki wa addini. Yawa. Ni bana buƙatar wani rubabben malami ma ya kama hanya ya je wai zai je wai maganan kama ni. Ka bari Allah ya sa a sake ni. Allah da ya jarabce ni ya sa aka kama ni, idan abu ya faru to ka bari ya sa a sake ni. Bana buƙatar neman agajinka. Ni agaji a wajen Allah nake nema. Kamar yadda yanzu bana neman alaka da kai. Alaka ta da Allah nake so ta gyaru. Layi kuma idan baka ja rodi ba ma Allah malam ba layi ba, ku je ku ja rodi. Ka ja rodi, ka ja gini. Ka ja gini mai rodi. Ba layi ba. Ya rage naka wannan. Shine Allah ya sawake. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Insha Allah ta'ala mun tsaya a ƙarshen wannan babi. Mun tsaya kan hadisi na 180. In muka zo za mu tashi kan babi na 121. Babu tarkil wudu'i min alqiblati. Babi da yake magana kan mutum ba dole ne sai yayi alola ba idan ya sumbaci iyalinsa, yayi kiswa iyalinsa. Insha Allah ta'ala. Allah ya samu dace. Na'am malam, akwai mai tambaya? Na'am malam, wa alaikum assalam.
Malam, kamar maganan hoto haramun ne, to
Maganan hoto haramun, na'am.
akwai masu ɗaukan kamar na dabbobi da suke kiwo na sayarwa suna turawa ana saya, kamar shi me matsayinsa a shari'a?
Suna turawa, na'am. Matsayin ɗaukan hoton abu mai rai a shari'ar musulunci haramun ne. Saboda idan ka tashi kana kiwon dabbobi, sai wani ya ce maka turo min saniya da Allah in gani, ba hotonta da ka ɗauka ba, sai ka yi bidiyon ta, sai ka tura masa. Short video minti 1, ka juya ta ya ga ƙaho ya ga ko ina, sai ka tura masa. An ji wannan? Amma ɗaukan hoto haramun ne. Ai daga cikin malaman wayancan capacity kaga ɗaukan hoto a wajensu, ga fa hadisi ingantacce, manzo Allah ya ce inna ashaddan nasi azaban yawmal qiyamati almusawwirun. Mafi tsananin azaban da mutane suke samu a ran tashin alkiyama, wanda suka fi kowa samun azaba a ran tashin alkiyama, su ne masu hoto. Hadisi ne fa ingantacce, kuma sun karanta kuma sun sani, amma da zo su yi ta maka tawili. A'a, shi wancan hoton a wancan zamanin manzon Allah ba photography ba ne, ba kyalli yake yi ba, ba da kyamara ake yi ba. A ba hoto ba ne, wai gumaka ne. Wallahi ƙarya ne. A lokacin da manzon Allah ya zo ya sa aka fidda gumaka a cikin Makka, ya sa aka fitar da su a cikin Kaaba, akwai hoto na Annabi Ibrahim a cikin Kaaba, hoto ne, zane ne. Manzon Allah ya ce a je a ɗauko tsumma, a ɗauko ruwa, aka zo aka goge. Shi me sunansa? Gunki ne shi? Hoto ne. Saboda haka hoto haramun ne, ba wani maganan kwana a ciki. Shi yasa nace kaga wannan amalan malamin, kaga wancan bijimin malamin da ake ce ana masa rashin kunyan, yadda ya fito ya zo ya riƙe wuta akan hoto halal ne. Da a ce maka tafiya yayi ya je ya riƙe wuta akan bid'an yan kalakato, da an ci su da yaki. Yawa. Amma ya kasa amfani da hadisan da suke nuni akan cewa hoto haramun ne, kuma ya tafi ya je yake so ya gwada mene, mace idan tana cikin jinya ba lalle ba ne miji ya ɗauki nauyinta ba. Ga hadisai nan ingantattu ya tsallake su, ya je yana kama maganan wasu malamai. Kada aka ba wani maganan kwana, hoto haramun ne. Hoto haramun ne. Hoto haramun ne. Wancan kwana-kwanan mu ma da an daura mu a kansa. Yawa. Wallahi da an daura mu a kai. Yawa. Da an daura mu a kai. Yawa. Shekara 3 baya duk muna kan wancan fahimtan na shirmen. Yawa, mu ma kan dan kauce mu yi sulfi da, amma mun tuba. A wallahi na tuba. Dan wallahi duk wancan lankwashe-lankwashen da malamai suke kai din, wallahi da ni ma ina kansa. Yawa, daga baya Allah ya zo ya buɗe zuciya na fahimci abin nan akwai son zuciya a ciki. Yayi ga hadisi karara. Yawa, na taba buga ma wani malami tambaya, wallahi bai bani amsa ba. Nace masa me yasa hadisan da suke magana akan hoto ɗin nan, me yasa ake lankwasa su ne ka? Sai ce a ai shi wancan hoton a wancan lokacin ai ba photography ba ne. Sai.
Na ce to giyan da ake sha a wancan lokacin ai ba whisky bace. Yanzu kenan giyan da ta zamto a kwalba take, a gyara ta, a kintsa ta, a mata aiki, ba ta wari, ba irin giyan zamanin annabi ba. Sunan giyan zamanin annabi fa alhamru, sunan giyan yanzu da take cikin kwalba alwiski. Ya aka yi to in dai wallahi hoto a wancan lokacin zai zamo wato ainihin na wancan lokacin ba shine haramun ba da kiyasi irin naku, to wallahi giyan zamanin manzo Allah, giyan yanzu wallahi ba haram wani an kiyasi ta da wancan. Sai ce a'a, ai wannan ba ɗaya ba ne. Nace to ko haka ne. Yawa, wallahi bai iya warware wannan matsalan ba, bai iya warwarewa ba. Kawai na fahimci wallahi abun son zuciya ne, suna ɗauka ne ba sa kuma son amiri a haramta. Haka mu yi haƙuri kawai. Ni abin da nake da fahimta ma kai, ko da hoto halal ne, irin barnan da hoto yake haifarwa malamai a ƙasar nan ya kamata masu su sallame shi. Ta hoton nan ake ganin su da yan bid'a, ta hoton nan ake musu sharri, musamman yanzu da wannan app na NI ne take ko AI ne? AI app ta AI ta kai ma matakin zaka iya hada hotonka da wata karuwa. Kai, app na AI a cikinta ana iya shiga a hada hiranka tare da wata karuwa a yada. Kuma wallahi ba wanda ya isa ya ce ba kai ba ne, sai dai Allah ya fishe ka kawai. Ya ati alan nasi sanawatun khadda'at, shine zamani da ke cike da maha'inta ya zo. Allah ya sauke kawai malam. Da saboda haka hoto haramun ne, hoto haramun ne, hoto haramun ne. Wanda malamai suke magana kansa shine wanda la mahalata fihi, baka da hanyar da zaka yi da shi. Hoton da ke jikin kuɗi, baka da ikon ka buga kuɗi naka na kanka, kuma ba gwamnatin musulunci ne a ƙasar ku ba. Ya zaka yi? Dole haka zaka ɗauka kai amfani da shi. Takaddanka na makaranta baka da ikon wannan. Password da ka shiga an ce dole sai an game ne ƙaramin hotonka. Yawa. Shine. Ko in ya si fahimtar sa kenan akan hoto haramun ne. Yace hoton rabi na mutum irin su passport shine kawai yake da abin nan akan sa, amma ya ce hoto haramun ne. Yawa, ka duba tafsirin sa na suratul Nuh, haka ya fada. Eh, in yasi yayi gaskiya a nan da cewa makaryaci ne. Eh, haka abin yake. To shine. Saboda haka malam, haka ne abin yake. Hoto haramun ne, ba wani maganan kwana a ciki, hoto haramun ne. Wanda muka yi a baya mun roki Allah ya yafe mana. Shi yasa ni yanzu in dai kaga hoto, hoto ne, wallahi tun lokacin da na tuba ban ƙara ɗaukan hoto ba ne. Yawa, sai dai a ɗauke ni ban sani ba. Yawa, ko kuma hoton makaranta wanda za a je a maka mene, hotunan da ake ɗauka na makaranta. Yawa, shine wanda da manna jikin takardunka da sauransu. Amma dai ni in tsaya dai ka ɗauke na hoto sai dai ban sani ba. Amma ban tsaya ka ɗauke na hoto ba ko da wasa. Yawa, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya sa mu wanye lafiya. Ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sai gobe, sai wani sati idan Allah ya kai mu.